To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah ya taimaka mana ya biya mana bukatunmu duniya da lahira, alfarman sayyidul wujudi, imamul mursalina, manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, muna tare da Shak Abdul Fatai Sani Attijani akan zancen wannan baiwan Allah da ake tuguman, ake zaginta, ake tsine mata wai domin ta yi maulidi na Imam Ali. Na ganka Malam Abu Arifi, na ganka eh. Yasa jama'a, muna tare da Shak Abul Fatai Sani Attijani akan wannan layi insha Allahu. Jama'a a saurare, a bi mu a hankali. Abdulbaki Abdulmalik, ina gaisuwa. Jama'a saurare mu, a bi mu a hankali, za a ji ababa masu kyau masu amfani da muka kawo mu da za mu kawo muku in Allah yadda. To, Sheikh Tijjani Ahmed, ina gaisuwa. Sheikh Tijjani Ahmed, ina gaisuwa. Sheikh Ahmad Tijjani. To jama'a, za mu ji zancen da ya kawo mu. Insha Allahu, kowa ke kan layi ƙoƙari ya share mana wannan program. In Allah da za mu zo da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. Mu ji shi ma nashi ra'ayi akan ita baiwan Allah nan da ake tsine mata, ake zaginta ba saboda komai ba, wai domin ta yi maulidi, ta zo ta taya murnan aihuwa na Imam Ali. Jama'a ku haƙuri, one second, ina zuwa. Okay. Malam Muhammad Usman Gashuwa, ina gaisuwa. Muna tare da Shak Abul Fatai Sani Attijani. Amma kan haka jama'a, mu ji wannan baiwan Allah, ko da ke jiya mun sake jinta, yau kuma ku bar mu ji ta, ku bar dai mu kira shehi gaba ɗaya. Eh, mu yi haƙuri, kowa ke kan layi ƙoƙari ya share mana wannan program kamin mu fara wannan program. Muna tare da Shak Abul Fatai Sani Attijani akan zance na wannan baiwan Allah. Akan zance na wannan baiwan Allah da za mu tattauna. Jama'a, ga shehi, shehi ya ready, ko da ke shehi na kan hanya, shehi na tafiya, zai tafiya, amma ba za mu jima a haka ba. Za mu je, za mu duba ne mu kwato hakkinta, ya yi daidai ko ba ta yi daidai ba akan wannan zance. Shi yasa kan haka jama'a, ku bari mu sake maimaita ga wayanda ke kallon mu a yanzu.
Cewa ina ma a ce
Shehi zai ji wannan.
Musuluncin Abu Talib sai ya fiye mashi
farin ciki, in ji Sayyidina Umaru kan mahaifinsa. Kwarai.
To wani
Aha. Shi yasa jama'a da ke sauraron mu, in ana ganin Shak Abul Fatai Sani Attijani, shi a bar mu sani. Abdul Malik, na ganka. Eh, in ana ganin Shak Abul Fatai Sani Attijani da kyau, malami na kenan, shawarin sani, ina gaisuwa. To amma kan haka jama'a, ku tsaya ku ji wannan zance na ita baiwan Allah sannan. Alright.
Assalamu alaikum.
Jama'a, kuna ji, ku zana mini yes, sannan shan ya fara.
Fatan barka da yamma. Ina ma kuma fatan alkhairi. Jiya na yi posting ɗin bidiyo Ina cewa ina taya ɗaukacin al'ummar musulmai zagayowar haihuwar Sayyidina Ali alaihi salam. To, wasu suna ta maganganu, suna ta tambaya ta wani 'yar Shi'a ce, wasu kuma suna tsine min, wasu suna zagi na, wasu suna la'anta ta, wasu ga su nan dai. To duk na ji kuma duk na gode da wanda kuma su ma suka taya mu, suka taya ɗaukacin al'ummar musulmai murna. Amma ina so in yi wata tambaya. Daman sai ɗan Shi'a kaɗai yake son Sayyidina Ali? Ɗan Shi'a ne kaɗai yake son Sayyidina Ali? Ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sirikin manzon Allah, sahabin manzon Allah. Yau na yi posting saboda na taya ɗaukacin al'ummar musulmai zagayowar haihuwarsa. Wasu suke zagina, suke tsine min, suke la'anta ta. To wani ƙaton ko wata ƙatuwar gardin zan je ni kuke so na je na taya murna ko waye? Kuna nice, kuna waye da waye, kuna abu ne shi kuke so? Wanda suke zagi na, na gode. Za mu haɗu a can. Yadda wallahi kun bani mamaki. Akwai wanda suke cewa su unfollowing ɗina saboda kawai na taya al'ummar musulmai zagayowar haihuwar Sayyidina Ali, ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsatsansa, ƙofar ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda na taya ɗaukacin al'ummar musulmi, wasu suke tsine min, wasu suke zagi na, to duk na gode. Yan Shi'a kaɗai suke son Sayyidina Ali.
To, nan ga maganan yake. Nan maganan yake. Jama'a, nan maganan yake. Ta yi magana wai 'yan Shi'a kaɗai suke son Sayyidina Ali. To kan haka jama'a ku yi haƙuri, ku bari mu ji a bakin shehi mu, ban so in tsawaita magana saboda shehi na kan hanya zai tafiya. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki, ikon Allah.
Allah ya taimake shehi na, Allah ya taimake shehi na.
Allah ya taimake ka, sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai shehi na, barka ka dai.
Ina yi maka sallama da sauran 'yan uwa musulmi gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To shehi, na san ka ji abin da ya faru ga wannan baiwa Allah.
Na'am.
To bismillah shehi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To alhamdulillahi, bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Sarki zaki, jiya lallai na ga ka turo min bidiyon wannan baiwar Allah kamar yanzu yadda ka ƙara buga shi a nan shafin.
Na'am.
Da na ji maganganunta kuma in wannan shine abin da ya faru, na yi mamaki ƙwarai da gaske. A ce a samu wanda yake musulmi mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ce ya faɗa wa wata saboda ta yi murna da zagayowar ranar aihuwan al'imamu Ali alaihi salam. A ce a samu waɗansu suna zagi suna da sauransu. To, ala ayyi halin, sababin zagin nan zai iya zama dalilai da yawa.
Okay.
Akwai wani abu wanda nake son zan yi shimfiɗa da shi, wanda mutanen mu sai mun yadda mun karɓi wannan abun, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, wannan abun yana cikin mu kuma babu canji, haka yake. Wannan wani abu ne, shine a ɓangaren Shi'a da ɓangaren Sunna akwai waɗansu firak guda biyu. A cikin Shi'a akwai mutanen da ake kiransu Rafidawa, masu ƙin wato wasu daga cikin sahabban Annabi kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu da wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana samun wasu 'yan Shi'a suna kin su. Waɗannan 'yan Shi'a sai ake kiransu da Rafidawa, masu kin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka dawo cikin mu ahli sunna, akwai wasu ɓangare waɗanda ake kiransu da Nawasibu. Su kuma Nasibawa masu ƙin Al'imamu Ali alaihi salam da abin da ya shafi haulan zuri'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan a can ɓangaren akwai shi na Rafidawa masu ƙin wasu sahabbai. Sannan wannan na masu ƙin Sayyidina Ali da 'ya'yansa da Ahlul Baiti gaba ɗaya a cikin waɗanda suke danganta kansu da da'irar sunna, to su ma akwai su, suna ƙin wannan abubuwan, suna ƙin Sayyidina Ali da 'ya'yansa. To kuma duk wannan ciwon da kake gani muna fama da shi a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen mu na Afirka. Akwai 'yan Shi'an da babu shakka suna zagin sahabbai, akwai kuma waɗanda suna cewa su suna cikin da'irar Ahlus Sunna, ko da ba su fito sun yi zagi ƙarara ba, amma maganganunsu yana nuna suna ɗauke da wannan ciwo na ƙin Sayyidina Ali da iyalan gidansa na wasu. Akwai wannan abin, sai mun yadda da haka. To kuma abin da ya jawo wannan abin yanzu, kaga kwanaki an ta cece kuce a fejin nan, an sa maganan wani bawan Allah wanda ka buga maganarsa, ya yi magana akan cewan Sayyidina Ali idan an zagi Sayyidina Umaru ko Sayyidina Uthmanu ko Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu majma'in, kai ma ka fito ka ɗauki minti 5 domin ka tsitsine wa Ali ka gwada bai da imani. Haka ya faɗa da harshen bakinsa. Tare da cewa wannan, yawwa, tare da cewa wannan maganar suna cewa wai a'a, yana ba da maganar ne ala wajhil ilzam, yana lizimta wa wani da sauransu. To ala halin kaga Sarki Zaki, a nan nake son ba da wani misali. Idan wannan mutumin ya zo ya gaya wa Sayyidina Ali haka, ya ce ka ɗauki minti 5 ka tsitsine wa Sayyidina Ali ko kai wani abu, sai ka fito ka bashi kariya ka ce maganar sannan ba shi yake nufi ba. To bari in dawo da hankalinmu, mu dawo kan wani program da muke fama da wani abu da muke fama da shi yanzu, shine kadiyar Abdul Jabbar. Wannan kadiyar ta Abdul Jabbar, Sarki Zaki, zaka ga mutane sun fito suna maganan cewa abin da Abdul Jabbar ya faɗa ɗin nan, kalmomin da yake amfani da su sun ce cin mutuncin manzo Allah ne, kuma haka ne, cin mutuncin manzo Allah ne. Amma shi Abdul Jabbar me yake cewa? Abin da yake faɗa, yakan ce wannan kalmomin ni na faɗe su ne ina kore su. Haka ne ko?
Haka ne sosai.
Ya ce ya faɗa yana korewa ne a faɗansa shi. Amma duk da haka ba a yi mai uzuri ba, tare da mu da 'yan Izala da kowane ɓangare muka fito muka ce ba mu yadda da wannan abun ba, wannan abun taɓa mutuncin manzo Allah ne, ba za mu amince ba. To idan Abdul Jabbar ya yi wannan aka kiyaye mai uzuri, gashi kalmomin ya ce korewa yake yi. To sai aka samu wani daga cikin malaman Izala mai suna Jalo Jalingo, ya zo, da ya zo Jalo Jalingon nan ya yi wannan magana akan Sayyidina Ali, sai aka samu wasu kuma sun fito sun ce ai maganan nan da ya yi korewa yake yi. To ya kamata in sun ce korewa yake su yadda cewa shi ma Abdul Jabbar wancan maganan da ya sai su ce korewa ne. Kaga ba wanda zai faɗa haka. Kar ya zama da yawwa, wannan ne zance na gaskiya.
Kaga adalci. Na'am.
Ka gane magana na kenan. Idan ya zama na a fa'iluka marfu'un, yajibu an yakuna fa'ili marfu'un. In fa'ilin ka rufuwa yake da shi, ni ma na fa'ilin yayi rufuwa. In an zo an korewa Abdul Jabbar maganar da ya fito da bakin sa ya ce korewa ne, muka ce ba mu yadda ba, wannan magana akwai sul adabi ga Annabi. Aka zo aka samu Jalo Jalingo ya zo yayi wannan magana akan Sayyidina Ali, to a daina ba shi kariya. A fito a nuna yayi kuskure, ya ci mutuncin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wannan shine magana ta gaskiya ƙwaya ɗaya. To idan ka dawo, in ka samu ɓangaren Izala suna wannan magana, wancan ɓangaren su ma suna yi, to za ka samu nasibancin nan duk abin da mutanen mu suke ɗauke da shi na wannan ciwon, akwai wani abu da ba su fahimta ba, wanda kuma mutum sawa'un ya sani ko bai sani ba, ya yadda ko bai yadda ba, wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Wannan shine hakikanin abin da yake faruwa. Wani abu ne, Sarki Zaki, nake son zan yi magana. Dauloli ne guda biyu, dauloli ne guda biyu. Akwai daular Iran, daular Fashiya kenan, akwai kuma Saudiya, mamlakar Saudiya. To waɗannan dauloli gaba ɗayansu dauloli ne wanda sun riƙe wasu manya-manyan mukamai a duniya, ta yadda kusan kowanne a cikinsu ya nemi ya mulki duniya gaba ɗaya. Iran kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta mulki duniya, ta zaka shiga ta mulki duniya. Bayan ta mulki duniya, sannan zaka samu Saudiya ita ma bayan zuwan manzo Allah ta samu ƙarfi, ta zamanto babban ƙasa wanda ta mulki Jaziratul Arab nan Middle East, sannan ta zo ta mulki wasu yankuna na duniya kafin a fara kiranta da Saudiya. Ina faɗan Makka a nufina. To Da ya zo a yanzu bayan zuwan Turawa, da aka samu Turawa sun zo sun mamaye mu. Sai ya zama na kowane daula idan tana son ta samu ƙarfi, babban abin da za ta yi shine ta samar wa kanta mabiya waɗanda a sauran ƙasashe da sauran gurare na duniya zai zama na in wani abu ya tashi, wannan mutanen suna jikinta ne, suna ɓangarenta ne, sawa'un ka sani ko baka sani ba, za su sa maka wani tunani ta yadda dole kawai za ka zamanto a cikin aljihunsu. Yanzu misali, in baka misali, Turawa da suka tashi sun yaƙe mu, sun yaƙi tunaninmu.
Sosai.
Ba ta yanda yanzu wani mutum da zai tashi, wanda ya tashi Afirka, musamman mu da muke wanda Turawa suka raine mu, ka ce baka cikin tunaninsu, komai nasu da su kake amfani, tun daga kan abin hawanka, kayan sawanka, kai har wasu abubuwan cin ka ma duk nasu kake amfani. Kaga dole kana tare da su.
Haka ne.
To idan da aka zo wajen Iran, da aka zo wajen Saudiya, su ma suna buƙatar su samu wannan ƙarfin, ta yaya za a yi su kama mutane? Kowanne daga cikin daulolin nan sai ya yi rumfa da addini. Saudiya da ta tashi sai ta yi rumfa da addini da sunan son sahabbai.
Na'am, okay. Na'am.
Ko komai sahabbai, sahabbai, za a baka, za a baka sahabbai da sauransu, ka gane?
Na'am.
Cewa in ka zo to a wajen wannan sahabban kuma sai ya zama na su ma Iran da suka tashi sai suka ce su kuma Shi'a Ahlul Baiti, Sayyidina Ali Ahlul Baiti, Sayyidina Ali Ahlul Baiti. Da haka duk wanda yake da wala'i da Iran da Shi'a zaka samu yana tare da Ahlul Baiti, yana son su, amma baya tare da wasu sahabbai. Wanda yake wala'i wa Saudiya zaka samu yana tare da sahabbai amma baya tare da Ahlul Baiti da kuma Sayyidina Ali. Sawa'un ya sani ko bai sani ba, wannan abin haka yake.
Okay, wato shehi, an yaki hankalinmu ne, amma su Saudiya da Iran su suna play game kenan. Su kaman game suke play kenan.
Wallahi playing game ne, playing game ne. Hatta zaka ga malamai a kawai sa bai da sauran, billahi lazi playing game ne kawai. Kai kana biya musu buƙata ta yanda yanzu zaka gane, Sarki Zaki, ka ɗauki duk wani dan Shi'a, in zaka taba kasan Iran zaka ga baya so.
Haka ne, gaskiya ne.
Already kawai ta riga ta mamaye tunaninsa, amma ta wani guri ta mamaye tunaninsa? Sai ta ce mai ga Ahlul Baiti, waye zai ki Ahlul Baiti? Sai ya karɓa. Su ma Saudiya da suka tashi, in ka nemi basalafe ko dan Izala kana taba Saudiya, zaka ji ya ce maka Saudiya kaza kaza kaza, baya son a taba su saboda sun mamaye tunaninsa. Wannan shine abin da yake faruwa. To kuma wani ciwo ne wanda yana yawa yawo a cikin mutane, ba lallai ne mutane sun fahimci wannan abun ba. To sai ya zama da an raba gari. Duk wani wanda yake da ciwo na nasibanci na kin Ahlul Baiti a jikinsa, idan ka zo ka faɗi Sayyidina Ali, ka faɗi na Fadima alaihi salam, sawa'un ya sani ko bai sani ba, sai ka ga ya kai maka farmaki.
Wannan gaskiya ne.
In ka je su, yawwa, ya sani ko bai sani ba, sai ga ya kai maka farmaki. Su ma can idan ka zo ka faɗi sahabbai, ka faɗi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, sai ka ga shi ma ya kai maka farmaki saboda shi ma bai yadda da su ba. To ɓangarorin haka suke tafiya. Da wanda ya karanta ya san meye abubuwa, ya ga mutum ya je ƙasashen nan ya dawo yana tunanin shi ya yi karatun addini. Na'am, ka yi karatun addini, amma ka gane, ka sani ko baka sani ba, akwai wani manufan da ya sa aka dora ka a wannan ɓangaren, kuma dole ko kana so ko baka so haka za ka tafi. Maslaha ce ta siyasa. Iran ta ja mutanenta, Saudiya ta ja mutanenta. Su Iran sun fake da Ahlul Bait, Saudiya sun fake da wasu daga cikin sahabbai. To idan mun dawo kan maganar ita wannan baiwar Allah, ni abin da ke ban mamaki, ban ga laifi ba ko misƙala zarratin dan musulmi ya ce ya fito ya yi murna da ranar aihuwan Al'imamu Ali alaihi salam. Ba wani laifi a cikin wannan abin. Me laifi? Ya kamata mutane su fahimci me addini, su daina, muna son wasu su daina ɗaukan addini a mazaunin cewa addini kayan gidansu ne. Hukuncin da muka yi maka addini mun maka, kai dole ka tafi haka. Hukuncin da ban yi maka ba kuma shikenan ka zamanto da ɗan cikin mu. Wannan abu alal aƙalli ba abin da zaka iya zuwa ka ce akai. In ka zo ka ce ɗayan biyu ne, yanda ta fito ta yi murna da haihuwar Sayyidina Ali, mu ma kuma muna goyon bayan ta, wannan ba komai ba ne. Kana zuwa ka ce bid'a ne, to kai fa ka hukunta mu da bid'a, mu kuma za mu hukunta ka da makiyin Sayyidina Ali. Baka da yanci kuma ka hana mu. Baka da yanci ka hana mu, tare da cewa dama waɗanda zaka samu sun kai mata farmaki akan haka, bila shak wa bila istisna'in zaka samu masu aqidan Wahabiyya ne. Su din da ma ba su yadda da maulidin Sayyidina Ali ba, ba su yadda da maulidin manzo Allah ba, kaga ba su yadda da maulidin Sayyidina Ali ba alayhi salam. To amma ni a wajena babu iskali dan an yi maulidin Sayyidina Ali. Dalili shine ina maulidin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani bai kai Sayyidina Ali ba. Ina maulidin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim bai kai Sayyidina Ali ba. Kai, ina maulidin wasu shehunai, dukkan su ba su kai Sayyidina Ali ba. To dan wani ya zo ya yi maulidin Sayyidina Ali, kana ganin ni zan samu damuwa a ciki na? Ai sai dai in taya shi, in ƙarfafa shi. Wanda ya zo ya ce bid'a ne wannan abin, sai mu tambaye shi, sai mu ce to na farko fara komawa Saudiya. Duk shekara sai sun yi al'usbu saqafi na Muhammad Abdul Wahab, an Malamai an yi mai addu'a, an jaddada mai, an ce shine mujaddidin wannan karni, an yi rubuce a jaridu, an rubuta mujallu, an rubuta littattafai a kansa cewa duk shekara ana murna da aikin da ya zo ya jaddada na addini. Ka fito ka ce na'am.
Wato Shehu, Manan shi wato sun stop wa mabiyansu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma su suna yin maulidin malamin su Imam Abdul
Suna yi, suna yi. Abinda suke fitowa su yi, sai su ce ai su ba su ce wannan abin addini ba ne. To ba addini ba ne, sabo ne, sabo kake yi. Kuma kana nema mai rahama, neman rahama ba addini ba ne, neman gafara ba addini ba ne, ka ce Allah ya saka wani da alheri, duk ba addini ba ne wannan abu.
Na'am.
Sun ɗauka suna yi, amma kuma kaga maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo su ce wa mutane bid'a, tare fa da cewan duk wanda yake da adalci ya san fahimtar Ibnu Taymiyya akan abin da ya shafi wato wannan abin da ya shafi maulidin manzo Allah ba irin fahimtar da Wahabiya suke da shi ba ne. Shi Ibnu Taymiyya yana ganin maulidi Allah zai iya baka lada akai in dai dan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam kai. To amma suna ta neman ga magana a fili, amma suna ta neman sai sun lankwasa wuyan maganan, sun murɗa, sun nuna ba haka ake nufi ba. To kaga ala iyalin wanda bai yadda da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, dan ya fito ya nuna bai yadda da maulidin Sayyidina Ali ba, wannan abun ba abun mamaki ba ne. Hatsarin da yake ciki guda ɗaya, hatsarin da yake ciki guda ɗaya nake so uwa su fahimta. Baka in ka ce ba za ka yi maulidin nan ba, dama mai yin maulidi bai ce maka dole ne sai ka yi ba, ba wanda ya ce dole. Amma fa baka da yancin kuma ka ki Sayyidina Ali, domin kinsa hatsari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisai da yawa. Kuma ita soyayyan nan ba kawai ka zo kana faɗa da baki ba ne, kana nuna kaza da sauransu, a'a, dole a aikace ne, aiki ne zai nuna ta. Bayan da za a yi in ce za mu abin nan din Sayyidina Ali ya zo lokacin aihuwansa na yi murna, ka ce min kiyayya ce ta sa ni, kai ka san soyayya ne. In ko ka kai wa abin hari, ma'ana kana da wani bugu na ɗan wani abu da kake ji a ranka na cewa wannan abu baka yadda da shi ba, baka farin ciki da Sayyidina Ali. Idan sun tashi sukan ce to ai wannan abun su bakin Sayyidina Ali suke yi ba, amma in ka yi murna da wannan abun, wannan abun bid'a ne, haka suke cewa ai. To idan kamar yadda suke faɗa kan maulidin manzo Allah, sai mu ce to mafhumul bid'a a wajen ka meye bid'a? Idan ka duba abin zaka ga son zuciya karara. Dalili shine, sarki zaki, zaka samu waɗansu abubuwan da su masu cewa maulidin annabi ko wannan maulidi murna da zagayowar Sayyidina Ali bid'a ne, zaka samu yanzu dukkan su ba wanda baya amfani da social media. Na farko yana yin Facebook ɗinsa, yana kaza, duk shekara sai sun mai message cewa ga shekaran aihuwanka ya zago, kuma abokansa suka gani za su ce a wani Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya raya ka, Allah ya kaza. Me ya kamata ya ce? Ba addu'a ba ne? Addu'a ai ibada ne, sarki zaki.
Addu'a ibada ne.
To in yana da hankali, yawwa, in yana da hankali sai ya ce kai ku daina wannan addu'an saboda ranar maulidi na bid'a ne. Ba zai faɗa haka ba, sai ka ji ya ce amin amin, Allah ya saka da alheri, amin. Shi maulidinsa ya yi addu'a, an ce mai an mai addu'a, kuma addu'a ibada ce, ya ce amin amin, an taya shi murnan aihuwarsa, maulidinsa.
Na'am.
Amma ban an zo wajen abin da ya shafi kuma annabi ko abin da ya shafi al'imamu Ali ko wasu bayin Allah, sai ka ji ya fara wannan bid'a ne a addini, bid'a ne a addini. Kar ka zo ka ce min kuma bisa ta'arifi.
Wato Shehu, 'Yan izala, 'yan wahabiyawa, wato amanan maganan ka suna maulidi amma da wayo kenan, suna yin maulidi amma da wayo.
A da wayo, da wayo suna yi, suna yi, suna yi ƙwarai da gaske, suna yin maulidi da wayo.
Amma Shehu ya kuri, sun san suna maulidi ko dai a'a su wurin su ba su san cewa maulidi ba?
Eh, su ba za su ce maulidi ba ne, ba za su ce maka maulidi suke yi ba, amma me ma'anan happy birthday? Ba shine maulidi ba?
Eh, shi ne.
Happy birthday shine maulidi.
Na'am.
Kwarai shine maulidi. Dama ma'anan almaulidu ma a larabci ma'ana biyu yake da shi. Ismu zamani ne ko ismu makani. Ma'ana almaulidu lokacin da aka haife ka. Almaulidu gurin da aka haife ka, yana da ma'ana biyu, ko gurin da aka haifi mutum ko lokacin da aka zo kana cewa maulidin annabi bid'a ne ba a yi ba, sai mu ce to ma'anan maulidi shine lokacin da aka haifi annabi, ba a haifi annabin ba ne a lokacin da aka haife shi koya?
To
Ko kuma almaulidu gurin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, kana nufin babu gurin da aka haifi annabin ne?
Na'am.
Sannan kuma in ka ce a farin ciki da samuwan annabin shine bid'a bai kamata a yi ba, sai mu ce maka a'a, Allah ya ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka gaya musu saboda falalar Allah da rahmar da Allah ya yi musu, su taru su yi farin ciki yafi duk abin da za su tara a duniya. So kaga ashe farin ciki da aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ne ga wanda ya san me yake yi. Ga wanda ya san me yake yi. Tun daga birthday ɗina na yi. Sannan kuma in ka dawo, ka ƙara dawowa ɓangare, wani ɓangare a cikin addini.
Zaka ga, Sarki Zaki, abin da zai baka mamaki shine duk masu cewa maulidi ko maulidin happy birthday na Sayyidina Ali ko bid'a ne, sai ka ɗaga yatsunka, sai ka irgo mai abubuwa 10 waɗanda yake yi. A misali fa, 10. Ɗan kaɗan na baka, sai ka irgo mai abubuwa sun fi 10 wanda yake yi da sunan addini, kuma Annabi bai yi ba, sahabban Annabi ba su yi ba, kuma da sunan addini. Su kuma da bakin su suke cewa da abin da manzo Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, wannan abin bid'a ne. To ga abubuwan da kake yi da sunan addini, har yau sun kasa ba da amsa akan wannan magana. Tun daga farko in kaje tafsirin sa a watan azumin Ramadana, ga majabaki, ga malam mai tafsiri, watan azumi tun farkon sa kai ƙarshe, ya ja ka fassara, ka yi bayani. Yaushe Annabi ya taɓa tarawa? Wa ya jawa Annabi baki? Babu. Wa ja Sayyidina Abubakar baki yayi tafsiri? Babu. Wa ja Sayyidina Umar baki yayi tafsiri? Babu. Sayyidina Usmanu babu. Sayyidina Ali babu. To kai a ina ka samo Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba? Sai ce maka wannan baya ana yi dan a koyawa mutane kan Alqur'ani da fahimtar ma'anonin Alqur'ani, wa'azi ne. Oho, kai ka gano wannan abun wa'azi ne, amma baka gano a taru saboda Annabi a yabe shi, ko a taru saboda Sayyidina Ali a yi murna da farin ciki da ranar aihuwansa ba. Duk baka gano wannan yana ƙara soyayyar su ba. Kaga wannan abun hatsari ne. Sannan ka ɗauki ɓangaren tun daga kan Alƙur'ani, jam'ul Qur'ani, yanda aka tara Alƙur'ani. Annabi ba shi tara Alƙur'ani ba, sahabbai ne suka tara. Sahabban nan har zuwa kan tarawan Sayyidina Abubakar, aka zo aka bar shi a hannun Sayyidina Umar, ya koma hannun yar Sayyidatuna Hafsa, aka zo zamanin Sayyidina Usmanu aka yi al-Mushaful Usmani ko Mushaful Usmana, duka aka tara wannan Alƙur'anin. An yi Alƙur'ani ba ɗigo, ba 'ya'ya, ba wasali a cikinsa. Amma daga baya aka samu wasu waɗanda ba sahabbai ba suka zo suka gyara Alƙur'ani, suka yi mai ɗigo, suka yi mai wasali, suka yi mai 'ya'ya, suka fassara tsakanin zuwa da sauransu.
Ba sahabbai ba ma.
Wanda kuma a yau ba sahabbai ba, kuma yau Qur'anin nan duk duniya shi aka yadda da shi, aka ake aiki da shi. Ba kai saka canza wasali ko ɗaya ba, ko ɗigo ɗaya ba kai saka canza ba. Ba kuma Annabi ba ne yayi, ba sahabbai ba ne suka yi. A wannan an yi dan a kiyaye Alqur'ani ne, dan kaza ne. Yin murnan Sayyidina Ali yayi ne dan ya kiyaye soyayyar Sayyidina Ali.
Wato Shehu, Wannan hujja ne ga masu cewa kamar a to ai abin da kuke yi, ai Annabi bai yi ba, kuma sahaba Annabi ba su yi ba.
Kaga wannan Alqur'ani.
Ku gaya min cikin sahaba Annabi wa yayi? Wannan hujja ne da ke gwada ma Alkur'anin kan kanta ma Annabi ba shi ya tattara mana ba, kuma sahabbai ba su sa ɗigo ba.
Yanzu ka Inda za a tashi wani sahabi a yanzu, a ce Allah zai ɗaga wani sahabi daga kabarinsa, ka ɗauki Alƙur'anin da muke amfani da shi ka bashi, zai ce maka wannan Alƙur'anin ba shi ya sani ba.
To, na'am.
Ba wannan Alƙur'ani, saboda an sa waɗansu abubuwan da bai san su ba. Sannan ka zo wajen ilimin da ake gane Alƙur'anin, ilimin tafsirin, ka zo abin nan ulumul Qur'an, ka zo ilmul qira'at ɗin nan da aka samu, wannan qira'an Hafsu, Hafsu ɗin nan wani ne, qira'an Warshu, Warshu ɗin nan wani ne, qira'an Kalu, duka waɗannan qira'o'in sunan wasu ne waɗanda ba sahabbai ba, amma in zaka karanta Alƙur'ani sai a ce maka riwayar su ce, riwayar su ce. Kaga waɗannan abubuwan duk suna nan, abubuwa ne mustajaddad wanda da su za a kare addini. To abubuwan da za a yi ta lissafo wa mutum wanda daga cikin gidansa ya yadda da su, kuma wannan abun babu su a zamanin, a tarifin su na bidi'a, in dai bidi'a shine abin da Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kaga waɗannan abubuwan duk bidi'a ne. Duk bidi'a ne. To da haka maulidin Sayyidina Ali da ita wannan baiwar Allah ta fito ta ce tana taya murna, shikenan, ba ka son Sayyidina Ali, kar ka yi murna, ba da kai take yi ba. Kuma ka ga ai abin da take faɗa cewa ta ce abin mamaki wai musulmai ne wai suke dan tayi murnan Sayyidina Ali, sai suka fito suna zaginta, suna ce mata kai na me zaginta haka kurum, haka kurum. Lakum dinukum waliya din, kai abin da ka gane ka batta ta yi abin da ta gane, amma kawai ka fito zagi saboda kawai tana son Sayyidina Ali, kawai ta ce tana murna. Kaga wannan abun ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma yanzu in za a duba cewa dan da laifi za a zagi mutum, Sarki Zaki, ai dukkan mu ba wanda ba zai shiga wuta ba. In da laifi za a kai mutum wuta, wallahi ba wanda ba zai shiga wuta ba, saboda baya saba wa Allah. Malami na na saba wa Allah, malamin ka na saba wa Allah, ina saba wa Allah, kana saba wa Allah. Kowa da ni wallahi da a ce zan iya roƙo, a ce Allah zai bani daman in roƙi wani abu ɗaya domin mutane su ga wannan abun a mazaunin aya su shirya a yanzu, to da abu ɗaya zan roƙa a gurin Allah, in ce Allah Ubangiji ka rubuta wa kowannen mu daga cikin mu laifinsa a goshinsa, gobe kowa in ya fito duniya ta gaba abin da yake aikatawa.
Wa iyazu billahi.
Wani Allah, to in ka ga laifin wani ba za ka ƙara magana ba. To ya kamata mu shagalta da laifuffukan mu. Abu irin wannan a musulunci ba wani abu ba ne da zai ɗaga hankali, zai cutar da musulunci da komai ba, bal ma sai dai ya ƙara musulunci.
Murnan haihuwan Sayyidina Ali, in kana ganin fifikon wasu sahabbai akan Sayyidina Ali, wannan babu laifi. Malamai da dama sun tafi cewa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da suka za suna gaba da Sayyidina Ali, wasu kuma sun tafi akan Sayyidina Ali yana gaba da su. Daga ciki har da sahabbai akwai wanda suke ganin Sayyidina Ali ya fi musu Sayyidina Abubakar. Har da sahabbai suna ganin Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Sayyidina Umaru, ya fi Sayyidina Usman. Kuma ko da shi a yau fitowa ta ita ce ita ta yarda da Sayyidina Abubakar, ta yarda da Sayyidina Umaru, ta yarda da Sayyidina Usman da wasu matan Annabi, amma su dai ba su yarda cewa sun fi Sayyidina Ali ba. Wannan ba mu da matsala da su, ba mu da iskali da su ko kaɗan. In dai ba su zagi Sayyidina Abubakar din ba, ba mu da matsala. To matsalar mu zagin, to kar ya zamana cewa kai ka zo a tamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, kana zagin shi'a suna zagin sahabbai, kai kuma a zo kan Sayyidina Ali, bayan Sayyidina Ali nan sahabin Annabi ne shi ma, masoyin dan Allah sallallahu alaihi wasallam ne shi ma, kuma fi sabilillahi wa rasuli, a ce kawai ka zo kana zagin sa haka. Dan haka ina so zan karanta wasu kaɗan daga cikin hadisai domin mutane su san waye matsayin Sayyidina Ali. Kar ka je ka barar da imaninka a banza da wofi. Kar mutum ya je ya barar da imaninsa. Al-Imam Muslim radiyallahu anhu ya rawaito hadisi yake cewa qala Sayyidina Ali, qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali ya ce radiyallahu anhu, ya ce wallazi falaqal habbata wa bara an-nasmata innahu la'adun nabiy sallallahu alaihi wasallam ilayya alla yuhibbuni illa mu'minun wa la yughidni illa munafiqun. Sayyidina Ali ya ce na rantse da ubangijin da ya tsaga ƙwaya ya fito da ƙwaya daga cikin shuka daga ƙasa ana ganinta, da ubangijin, na rantse da ubangijin da ya kage halitta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi min alƙawari cewa Allah yuhibbuni illa mu'minun, ba wani mutum da zai so ni sai mu'mini, wala yubghiduni illa munafiqun, ba wani mutumin da zai ƙi ni in ji Sayyidina Ali ya ce sai munafiki. So kaga wannan abun akwai hatsari a ciki sosai. Zaka ji mutum yana iya fitowa, a ni fa ina son Sayyidina Ali radiyallahu anhu radiyallahu, amma duk falalar da ka kawo na Sayyidina Ali sai kaga ya kyamace ta, ya nuna baya so. To wannan abun akwai hatsari a ciki, da haka ya kamata mutane su kiyaye. Sannan ya zo a cikin Bukhari da Muslim sahihai.
Wato shayi Ya haƙuri kamin ka ci gaba, wato hadisi nan da ka ja ya buga hankali na.
A da hai, na'am.
Wato akwai yau za a samu musulman da suna son Sayyidina Ali, amma wani daraja suna ganin a Sayyidina Ali bai kai ba, ƙarya ne ba, ƙarya ne ba, Sayyidina Ali bai kai ba.
bai kai Eh.
Wasu na ganin haka.
Suna sa ƙwarai ƙwarai. Ai kaga yanzu kaman wancan mutum da na ba da misali da shi, Jalo Jalingo, wanda ya magana na akan Sayyidina Ali. In ka taba maganarsa zai ce maka shi ya yarda da Sayyidina Ali, ya yarda da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ya yarda da su, har ma ya ce maka shi radiyallahu anhu. Amma kuma zaka gane su ne ta lahanil qaul, yanda yayi wannan maganan akan Sayyidina Ali, ka san wannan maganan kuskure ce. Bai kamata a bashi kariya ba. Dan domin yanzu yanda na faɗa ɗazu ne, mutumin da ya fito ya ce ya ba da kariya akan wannan magana, ya yadda wannan maganan malamin su yana kare Sayyidina Ali ne, kuma wannan abun abu ne sananne, ba ma Jalo Jalingo ba, abu ne sananne wanda in ka ɗauka a wajen Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya babu shakka ya yi maganganu akan Sayyidina Ali marasa daɗi, wanda har su Ibnu Hajar sun fitar da wannan maganganun cewa Ibnu Taymiyya yana da nasibanci na kin Sayyidina Ali. Ibnu Hajar ya fitar da wannan magana, ya kawo ta cikin Ad-Durarul Kamina, ya ce Ibnu Taymiyya malamai sun faɗa cewa yana da nasibanci. Bayan ya ce malami ne, sai ya ce amma wasu malamai sun tafi yana da nasibanci saboda maganganu masu kaushi da ya faɗa akan Sayyidina Ali.
Wow. Ibn Taymiyyah ya zage Sayyidina Ali.
Ya faɗi maganganu marasa daɗi akan Sayyidina Ali. Yana ba a cikin littafinsa Minhajus Sunna da yawa Ibn al-Mutahhar dan shi'an nan yayi mai raddi. A wajen yi wa 'yan shi'a raddi, maimakon ya gane cewa tunda kana kare alfarman Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, shi ma Sayyidina Ali sahabi ne, to kuma sai ya faɗi waɗansu maganganu wanda waɗannan maganganun in ma ka fito ka ce ai ba zagi yake yi ba, ya kawo su yana ilzami wa wancan dan hujjan ne, yana ilzami wa dan wannan hujjan ne. To ina daɗa jaddadawa mutane su koma kes ɗin nan. Abinda Abdul Jabbar yake yanzu cewa fa yake yana kare Annabi, amma waye ya yadda cewa yana kare Annabi? An yadda kan kuskure yake. To shi ma wannan da ya fito ya magana akan Sayyidina Ali ko Ibn Taymiyya, kawai kuskure suke kai, a ga a nema musu gafaran Allah a shige gurin. Da haka mu abin da muke faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa alaman mumini cikan imanin ka ga kana son Sayyidina Ali, alaman munafiki a ga yana kin Sayyidina Ali. La yuhibbu illa mu'minun wa la yubghiduhu illa munafiqun. Ba wanda zai so Sayyidina Ali sai mumini, Ba wanda ya ƙi Sayyidina Ali sai abin nan. Kuma wannan abin abin mamaki, zaka samu tsakani da Allah salafawa suna da wannan abu, su yi haƙuri, zaka samu suna da in an zo ana faɗan darajojin Sayyidina Ali, sometimes ma darajojin Annabi. Jiya ina Jos, kafin na ƙara so yadda yanzu sai sarki muke magana da wani ɗan, akwai makaranta mai suna Albayan a Jos.
Na'am.
Ɗalibi in za su ɗauke shi za su kai shi waje Saudiya, Jami'atul Islamiyya, ya je ya karatu. Shi ɗalibin a ya zo yake gaya mana, ya ce abin da suke ce musu na farko shi ne interview kawai da za a maka, ka yadda manzon Allah mutum ne irin ka kawai. In ka ce ka yadda annabi mutum ne irin ka, shikenan an ɗauke ka.
Kawai irin ka kawai. In ka
Irin ka kawai, ka yadda annabi mutum ne irin ka. To dan Allah wannan me yake koya wa mutane saboda Allah? Kuma me wannan magana ne zaka ka ka kira annabi yana sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi, na'am, sallallahu alaihi wasallam, amma kana gaya wa annabi haka. To irin wannan matsalolin yan uwa su duba, ba matsala ne na tashin hankali ba. Wannan baiwar Allah da ta fito, an ce yar fim din Hausa ce ko? Ita yarinyar.
Eh, yar fim din Hausa ce.
Yawwa, to da Allah da ta fito ta ce tana son sai Ali, tana happy birthday, kai baka yi, to ba sai ka zage ta ba. Kai kar ka yi, hukunta wa kanka, kai kar ka yi. Ku bar mutane da abin da suka gane, a daina shiga tsakanin Allah da bayinsa. Wannan hadisin kaga sarki zaki, haka akwai hadisi da ya zo cikin Bukhari da Muslim da hanyoyi da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tukazzibu aliyan fa innahu man kazzaba aliyan falyalij nar.
Na'am.
Manzo Allah yake cewa kar a ƙaryata Sayyidina Ali, kar ku dinga ƙaryata Sayyidina Ali. Duk wanda zai dinga ƙaryata Sayyidina Ali, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan mutumin zai shiga wuta. To kaga wannan manzo Allah yana gwada maka girman Sayyidina Ali ne. Ga hadisin da manzo Allah ya faɗa shi ma cikin Muslim da Bukhari, wanda Bukhari ya rawaito, manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahal bin Sa'd radiyallahu anhu, wanda manzo Allah yake cewa law yana hadhihi rayata gadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce gobe zan ba da tuta da za a je a buɗe Khaibar, wanda wannan mutumin da zan ba tutar yana son Allah, yana son manzon Allah, Allah yana son shi, kuma manzon Allah yana son shi.
Na'am.
To kaga Allah yana son Sayyidina Ali, manzo Allah yana son, to me riba kan kaki? Kuma duk wani masu cewa an zagi sahabbai, an zagi sahabbai, su dinga tuna Sayyidina Ali nan fa sahabi ne, bayan sahabi ne su tuna kanin Annabi Muhammadu ne, sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To da haka dai mu abin da muke kira, kar kiyayya ta sa wani ya je yayi wani abu wanda bai kamata ba. Wanda matsayin Sayyidina Ali a wajen manzo Allah, manzo Allah yana cewa Sayyidina Ali matsayinsa a wajena kamar matsayin Haruna ne a gurin Musa, ko kamar matsayin Musa ne a gurin Haruna. Yadda Alkur'ani yake cewa Annabi Musa yake cewa Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Domin an ce dan uwan da yafi kowane dan uwa amfanan dan uwansa shine Annabi Musa, yanda ya amfana Annabi Harun. Saboda shi Annabi Musa da ya tashi roƙa wa dan uwansa abu, sai ya roƙi Allah ya mai da shi annabi. To sai zamana wannan addu'an da Annabi Musa ya roƙa wa dan uwansa aka mai da shi annabi, sai zamana tafi ɗan uwantakan kowa. Kuma manzo Allah ya ce mafi amfanan dan uwa a wajen dan uwansa shine amfanan da irin Musa da yayi wa dan uwansa Haruna. To manzo Allah ya kalli Sayyidina Ali ya ce kai fa kaman Haruna kake a wajena, kai kaman Haruna kake a wajena. A hadisi sahihi wanda Imam Muslim ya fitar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a je yaƙin Tabuka ya bar Sayyidina Ali a gida, yake zauna tare da mata da yara. Wannan shine yaki kaɗai da Sayyidina Ali bai je da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma duk sauran yakunan da shi aka je, manzo Allah yake ce mai ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa ghaira an la nabiyya ba'di. Yace ka zauna a gida, baka yadda ka zamanto dan uwana kamar yadda matsayin da Haruna yake a wajen Musa ba, sai dai ka sani ba annabi bayana. Ma'ana tun da shi Haruna annabi ne, to sai na alkar ka ɗauka cewa kai annabi ne, amma dai matsayinka kamar matsayin Haruna a gurin Musa ne a wajena.
Na'am.
To kaga irin girman Sayyidina Ali nan, ya kamata a dinga gaya wa mutane haka domin su tattaro hankalinsu su dawo jikinsu, su gane cewa Sayyidina Ali ba abun wasa ba ne. Kuma dama kin Sayyidina Ali wannan ya riga ya faru, an yi yaƙe-yaƙe, akwai waɗanda suke kin Sayyidina Ali, akwai munafukai suna nan waɗanda suke kin Sayyidina Ali saboda matsayin da yake da shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai yadda taɓa Sayyidina Ali ba. To da haka kar ka dinga da'awan kana sunna, kana sunna, amma in an faɗi Sayyidina Ali ka ji ƙaiƙayi a ranka, wannan kuskure ne. Ko kar ka dinga da'awan kana Shi'a, a faɗi Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umaru ka ji ƙaiƙayi a ranka. Da wanda suke taɓa Sayyidina Abubakar da waɗanda suke taɓa Sayyidina Ali, dukkan su ba su kan daidai, suna kan kuskure. Dukkan su ba su kan daidai, suna kan kuskure. Wannan shine magana na gaskiya. Kuma wannan baiwar Allah, ni dai a mahangata ba.
Mu a wajen mu mun sa kanmu ma wajibi ne.
To shehi, Ya matsayin waɗanda ke tsine mata?
Wajibi ne.
Ya matsayin waɗanda ke Saboda tsinuwa kamar irin abun da muka zauna muka yi tunani, mun ga abun da ke janyo kaga wane, wala Allah na zo ina murnan Sayyidina Ali, shi kaga wani ya zo yana zagin Sayyidina Ali, shi ni man na gani mai ba zan yi masa ciwo, shi ma shi zagi Sayyidina Abubakar ko sai zagi Sayyidina, abin da ke janyo irin waɗannan ababa kenan.
Tsine mata?
To amma ya matsayin tsine mata?
Na farko, Sarki Zaki, tsine mata kuskure ne.
Na'am.
Dan me zaka tsine mata? Dan kawai ta ce ta yi murna da haihuwar Sayyidina Ali?
Na'am.
Kuma in ta ka zo kai birthday, da wani ne ta yi mai birthday, a birthday yayi birthday, ta ce mai happy birthday, Allah ya kara wa rayuwa albarka, na yi murna da zagayowar ranar haihuwan ka, tsine mata zai? Duk masu tsine mata ka tambaye su, wallahi ba zai tsine mata ba. A wancan na gode, na gode sosai, wallahi na gode. Musamman ma ya ga celebrities ce ita, ta zo ta ce ai ina taya ka murnar ranar haihuwanka kaza, kila sai yayi screenshot ɗin rubutun ta ma ya ajiye yana kallo yana jin daɗi. To kawai kuma dan ta zo ta taya Sayyidina Ali, ta ce ta yi murna da zagayowar ranar haihuwar Sayyidina Ali, ka tsine mata akan me? Akan me? Da wani dalili? Haka kurum. Wannan kuskure ne jama'a, ya kamata mu fahimci irin wannan abun, kuskure ne, kuskure ne. Sannan kuma dama yana ɗaya daga cikin abin da mu muke kira, abin da yake haifar da, ko in ƙara baka misali kafin, abin da yake haifar da wato samun shi'anci. Shi'anci yake yaɗuwa. Wani ɗan shi amma abin da yasa yana so ya fahimce ka, yana so ya bi Sayyidina Abubakar ya so shi, yana so ya bi Sayyidina Umar ya so shi, amma abin da yake cin musu rai, sai su ga wani ya zo kawai yana zuwa kuma sai su ga ya bakanta wa Sayyidina Ali. To idan sun tashi, idan mutum ya taba Sayyidina Ali, sai kai ka taba Ibn Taymiyya, ka rama? Ya taba Ibn Taymiyya, ya rama? Bai rama ba.
Bai rama ba.
Dan haka waye kukuɗin Sayyidina Ali wanda zai taba kai ma ka ji haushi? Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar?
Haka, na'am.
Kaga sai ya taba su, kaga kai ka jawo aka zage su. Ko Alqur'ani ma abin da ya gaya mana, masu bautan dodo ma, masu bautan gunki, Allah ya hana ka zagi gunkin su saboda kar su zagi Allah. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ya ce kar ku zagi wanda suke bautawa wani ba Allah ba, saboda in kun zagi wanda suke bautawa a wani ba Allah ba, su kuma za su zagi Allah. Allah ya ce kar ku yi haka. Haka kowace al'umma muka tsara musu. To ba ka son a taba Sayyidina Abubakar, dan Shi'a ba ka son ya taba shi, kai ma ka kiyaye taba alfarman Sayyidina Ali. Kuma in ka je ka taba alfarman Sayyidina Ali, wani dan Shi'a ya zo ya zagi Sayyidina Abubakar, to fa ka sani alhakin zagin nan ku biyu za a rabawa, saboda kai ka jawo.
Ku biyu za a raba ma.
Kai ka jawo. Kuma wannan yana a ku biyu ne. Kuma ko wannan abin da ake magana ma kadiyan, ƙara dawo da kai maganan kadiyar Abdul Jabbar kwanan nan.
Na'am.
Abdul Jabbar firgicewar da ya samu yayi wannan firgicewar, ba wani abu ba ne ya jawo mai wannan abin, Sarki Zaki, shine kasantuwan wasu suna waɗansu maganganu da ba su dace ba a janabin Ahlul Baiti. Shi kuma da ya, yes of course, da ya tashi shi kuma maimakon ya zamanto shi ya fi su nutsuwa, ya gane sahabbai dan sun taɓa Ahlul Baiti, kai kar ka zamo irin su ka taɓa sahabbai, shi kuma sai ya farwa wasu sahabban. Sai ya farwa wasu sahabbai. Amma kaga waye ɗora shi akan wannan turbar? Su da suka fara wannan maganganun.
Na'am.
To ya kamata irin waɗannan duka mu kiyaye alfarman sahabban manzo Allah. Shi Allah da ya tashi akan sahabban Annabi cewa ya radiyallahu anhum, dukkan su ya yarda da su, waradu anhu, su ma dukkan su sun yarda da Allah. Allah bai ware ya ce da wani sahabi ba wani sahabi ba. Wanda yake ganin shi Sayyidina Abubakar ne ya fi mai ko Sayyidina Umar ko sai ya riƙe, yana kan daidai. Wanda yake ganin Sayyidina Ali ne ya fi mai ba tare da ya taɓa su Sayyidina Abubakar ba, ya riƙe, yana kan daidai.
Na'am. Na'am. Wato shi
Da haka batun wannan baiwa, na'am.
Ba laifi in ka fifita tsakanin sahabbai, ka fifita kana ka fi son wani, ka fi son wani, wannan ba laifi a cikin addini.
Ba laifi. Wannan na gaya maka, hatta sahabbai a tsakaninsu, Khabbab sahabi ne, Abu Zarrin sahabi ne, Ammar bin Yasir sahabi ne, Salman al-Farisi sahabi ne. Waɗannan da na kawo maka su gaba ɗaya suna ganin afdaliyan Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar. Ibn Abdul Barr ya fitar cikin At-Tamhid, ya yi wannan bayanin a shimfiɗe. Daga cikin sahabbai akwai wanda suke ganin fifikon Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar da sauran sahabbai. Amma haka ba shi yake gwada kuma su zagi Sayyidina Abubakar ba, ba shi yake gwada su ci mutuncin Sayyidina Abubakar ba. Sun san shugaban su ne, sun yadda, amma su Sayyidina Ali suna ganin afdaliyarsa. Kuma al-Imamu Ahmad shi kansa ya fitar da magana cewa duk sahabban Annabi karankaf su babu wanda aka rawaito falalansa da darajarsa irin Sayyidina Ali.
Babu wanda aka rawaito falalarsa da darajarsa irin Sayyidina Ali. Su abin da yake damun su, wai ba za ka zo ka yi maganan Sayyidina Ali ba, daga ka fara faɗan darajar Sayyidina Ali, abin da zai zo a zuciyarsu shine kana ƙoƙarin ka fifita Sayyidina Ali ka zagi Sayyidina Abubakar. To yaushe za a yi haka? Manzo Allah ya danganta wa kowanne matsayin. Sayyidina Abubakar annabi ya faɗa, matsayin Sayyidina Umaru annabi ya faɗa, matsayin Sayyidina Usmanu annabi ya faɗa, matsayin Sayyidina Ali annabi ya faɗa. Kuma wannan abu ne musallamun cewa Sayyidina Ali yana da darajar da Sayyidina Abubakar bai da ita, Sayyidina Abubakar yana da darajar da Sayyidina Ali bai da ita, Sayyidina Umar yana da darajar da Sayyidina Ali bai da ita, Sayyidina Ali yana da darajar da Sayyidina Umaru bai da ita. Wannan abu ne musallam, la shakka fi zalik. Kowa da irin falalarsa da kimarsa. Almuhal muhall abin da ake almuhim, afwan, muhallu shahid din mu shine mu dukkan su yanda Allah ya ce radiyallahu anhum, to mu muna bayan maganar Allah, mun yadda da su gaba ɗayan su, shugabannin mu ne, jagororin mu ne, almajiran manzon Allah ne, sirkan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Shehu Ibrahim haka ya dora mu, ya ce kama sayyidul maduna wa zkur imamahum, kamar yadda magabata suka samu dacewa. Shehu Ibrahim ya ce ka tuna ka ambaci shugabansu shine wa Abubakar al-Atqal mu'allal musaddad, sayyidina Abubakar mai yawan tsoron Allah, mai yawan ɗaukaka, inji Shehu Ibrahim. Yace wa kal ayatul kubra muzaffar man gada, ga sayyidina Umaru babban aya ta Allah, sirajan fitila ne, wa faruqan mai raba ƙarya da gaskiya, wa zakal mu'ayyad, wannan shine wanda ake ƙarfafa shi da wayi. Yace wa Usmana zunnuraini, ga sayyidina Usmanu radiyallahu anhu wanda yake ɗauke da haske biyu, ya auri yayan manzo Allah biyu. Kullum qad tala zural majdi, Shehu Ibrahim yadda kowannen su yana kan matsayi mai girma, wal kullu sundudi, dukkan su shugabanni ne. Yace wal wa menene yake cewa akan Sayyidina Ali? Wa sayyiduhum, da shugaban su, laisul kata'i, wanda shine shugaban runduna na yaƙi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, silhuhu, dan uwan annabi kaninsa shine wa Shehu Ibrahim ya ce Aliyun Abi Subairu Shalfi Muhammad, shine Sayyidina Ali baban tagwayen nan guda biyu. Shehu Ibrahim haka ya dinga kawo wa Hamzata wal Abbasa wazkur Jafara wa Shaba Aban Nasi Bakri Musaddad. Duk Shehu Ibrahim ya kawo waɗannan ya yabe su. Duk wanda ka ɗauka zaka ga in kace zaka taɓa shi yana da linkin da annabi. Kaga Sayyidina Abubakar dai bayan sahabin annabi ne na farko, sirikin annabi ne, yarsa tana auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da tuna Aisha. Sayyidina Umaru bayan sahabin manzo Allah ne, yarsa tana auren manzo Allah, sai da tuna Hafsa. Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala ya'ya biyu ya haifa, ya aura na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya auri ɗaya ta rasu, bayan ta rasu manzo Allah ya ƙara bashi yarsa ɗaya ya aura. Bayan ta rasu manzo Allah ya ce law kana lana salisatan la zawwajnaka, hada muna da ƴa ta uku da mun aura maka. Dalilin da yasa ake kiransa Zunnuraini kenan. Sannan Sayyidina Ali kanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, almajirin manzon Allah ne, sirikin annabi. Annabi ya ɗauki tsokar jikinsa, Fatimatu bab'atun minni, sai da tun Fatiman ji manzon Allah ya ce tsokan jikina ne, yuzini ma azaha, abin da ya cutar da ita yana cutar da ni. In fushi ta yi sai an je an gani a fiskan manzon Allah fushi ya nuna. Ya ɗauka ya ba wa Sayyidina Ali. Abu Turabi kenan, manzo Allah yana kiransa da Abu Turabi. To ka idan ka zo ka taba wannan duka yanda channel din su yayi linkin da annabi, ka taba ɗaya a ciki, wa ka taba?
Ka taba annabi.
Annabi ka taba.
Ka taba annabi sosai.
In ka so ɗaya daga cikin su, ba ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
To da haka mu abin da muke faɗa, dan Allah da annabi, mutane da wanda ba a ce dole ba, wanda aka ce dole sai yayi farin ciki da ranar aihuwan Sayyidina Ali, ko ya farin ciki da ranar aihuwan annabi, ko ɗaya daga cikin wasu bayan Allah, amma dai kai wa kanka faɗa, kar ka fito kuma ka kai hari kan wanda bai dan kawai yayi kawai addini fahimtar ku ba ɗaya ba, ka fara tsine mai kana zagin sa. Na mai tsinuwa mai kai? Kuma an tambaye ka sai ka ce dalilin tsine mata, yanzu Allah ya tsayar da kai sai Allah ya ce maka me yasa ka tsine mata, sai ka ce wallahi Allah na tsine mata ne saboda ta yi farin ciki da ranar aihuwan Sayyidina Ali. Kai ka san ka faɗa ka a gaban Allah ya baka da hujja.
Sosai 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 sosai.
Baka da hujja. To don haka dan Allah yan uwa su kwantar da hankalinsu. Wannan shine takaitaccen bayani. Kila na san za a buɗe waya mu ɗauki mutane kaɗan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ko akwai wata tambaya kafin nan?
Eh, jama'a, za mu buɗe waya, za mu ɗauki mutane biyu uku kawai, shikenan. Sheikh yana kan hanya, shikenan mun buɗe hanya, kowa zai iya kira akan haka. Amma shayi, okay, to ga first caller, bari a je.
Eh, kafin ka ɗauka ya kai magana, sarki zaki, kafin ka ɗauki.
Eh, to shayi, abin da nake tambaya ne shine yanzu misalin ina ita yariyar dai kamin mu zo da ita dai later dai.
Haka.
Wala Allah tana kallon mu, tana jin mu abin da ke faruwa. Waɗanda suka tsine mata yau da ita bata rama wannan tsinuwan ba.
Ya makomansu ya yake a gaban Allah, waɗanda suka tsine mata? Wannan tsinuwan zai bi ta, la'anan da suka la'ana?
A'a, ba zai bi, a'a ba, ai ba zai bi ta wallahi, bai zai same ta ba, abin da zai same ta, ta ci gaba da murnar ranar aihuwan Sayyidina Ali, ba abin da zai same ta, sun tsine wa banza, ba abin da zai same ta. Makomansu a gurin Allah, mu sai dai mu ce sun yi kuskure, Allah shi ya san yadda zai yi da su. Amma dai kuskure ya tabbata. Ya tabbata. Yawa, idan ka zo ka ce wa ya ce ta annabi bai ba, sai mu ce kai da kace annabi bai yi ba, a ina ko annabi ya ce ka tsine wai, ka tsine mata? Babu. Wannan kuskure ne, tsinuwa haka kawai. Dan na yi murna da samun Sayyidina Ali, ba abin da zai same, ba wani tsinuwan da suka yi mata, ba abin da zai same ta. Sun tsine wa banza, sun tsine wa, ba abin da zai same ta. Ta ci gaba da murna. Kuma ka ga maganar da take faɗa yanzu, ka kaddar, Sarki Zaki, ita ba Shi'a take yi ba. Ai ka ji tambayar da ta yi. Ta ce yanzu Sayyidina Ali ya zamo na 'yan Shi'a kenan. Ta yi wannan magana.
Haka ne.
To kaga irin wannan ne yanzu idan an zo an matsa, an matsa, an matsa, sai ka ji ta ce kai ni na bar sunnan ta koma Shi'a.
Sosai.
Waye cuce ta? Kaga kai ka cuce ta. Kaman abin da ya faru ne waɗannan kwanaki, akwai wata yar Hausa fim wanda ta yi wani magana, me sunanta, something Sadau.
Eh, na gane ta. Eh, mun zo mun
Da wani ya zo ya yi wani ɓatanci akan annabi, ba ita ta yi ba, mutane suka dinga tsine mata da sauransu da meye. Kuma irin waɗannan celebrities suna da wani abu, duk abin da suke yi ɗin nan, Sarki Zaki, Turawa suna sa ido a kansu, suna gani. Kuma sukan ɗauke su kamar wasu ambassadors ne a cikin mutane na yaɗa aƙidunsu. To the more kuka samu musulmi ko musulma a cikin ku suna irin wannan abin, sai ya zama da kuna kyamansu, kuna tsine musu, ko da abin da suke yi sabo ne, kuna kyamansu, kuna tsine musu, ma'ana kuna cewa mun ɗauke ku kun ba mun ba su wa Turawa. Su kuma Turawa babu wanda duniyan nan za a zo a shimfiɗe mai a gabansa in ba Allah ne ya katangance imaninsa ba. Ƙarshe sai ka ji mutum ya ce ya bar musulunci. So kaga shi kuma Allah abin da ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Annabi, kai kira zuwa ga Allah da hikima da wa'azi wanda ya dace. Kai in kana ganin ma abin da ta yi ba addini ba ne kai a fahimtar ka, to ai ba tsinuwa za ka yi ba, sai ka mata wa'azi. Sai ka yi mata wa'azi. In ba haka ba za ka kore ta ta bar da'iran da kake tunanin ita ce gaskiya din. Saboda Allah ya gaya wa manzo Allah ya ce in ka kausasa wa sahabbai, sahabbai ma sai su watse. Annabi fa Allah ya ce in ka kausasa mutanen ka za su watse. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Annabi, da ka zamanto mai kaushin hali, mai fushin zuciya, da sahabbanka sun watse sun barka. Ka gani? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sarki Zaki, ka kaddara wannan. Ta zo ta ce na yi murna da haihuwan Sayyidina Ali. Ka kaddara laifi ne, ka kaddara laifi ne, sai ka tsine mata. To kwatanta da wannan faɗin ta na yi murna da haihuwan Sayyidina Ali da dattijan da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, wani ruwa ta ce wani samari ya ɗaga hannu ya ce ya Rasulullahi, ta zalli bi zina, annabi za ka yi min izini in je in yi zina? Da wannan kalman cewa mutum ya roƙi ya je ya yi zina da kuma murnan aihuwan Sayyidina Ali, wanne fi?
Wallahi talla wanda ya fi muni shine wanda ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To amma duk da haka manzo Allah bai ce mai ka ji tsinanne, tafi ka ba mu waje, kai ka zaka, annabi ba haka yi mai ba. Sahabbai su na kallon shi, annabi ya ce da'ur rajula wa man yas'al. Ku kyala mutumin nan, guri na ya zo ba gurin ku ba. Annabi ya jawo shi ya ce kana da ya? Ya ce ina da ya. Za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce ba zan yadda ba. Za kana da mata? Ya ce eh. Za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce ba zan yadda ba. Ya ce kana da uwa? Ya ce eh. Za ka yadda a yi zina da ita? Ya ce ba zan yadda ba. Ya ce su ma mutane ba su son a yi zina da 'ya'yansu da matansu da iyayensu. Annabi sai ya ɗora hannunsa na dama mai albarka kan kirjinsa ya ce Allahumma tahhir qalbahu wa azhibir rijsa anhu. Allah ka tsarkake zuciyarsa, ka cire wannan kazantan a ciki. Mutumin ya ce na zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da na fi so a duniya shine zina, amma ban tashi ba sai da ya zama abin da na fi kyama a duniya shine zina.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ka gani?
Kaga wannan hikima na da'awa.
Na'am.
Hikima na da'awa ya kai yanzu ka ƙara ɗaukan aikin nan da ta yi na cewa ka ɗauka cewa laifi ne, ta zo ta yi murna da samuwar Sayyidina Ali. Laifinta ya kai wani sahabi da ya je cikin masallaci, balaraban ƙauye, ya buɗe wandonsa ya yi fitsari a ciki. Laifinta ya kai haka?
Sam, sam, sam.
Bai kai haka ba. Annabi ya za su bai za su dake shi, annabi ya ce kar ku taɓa shi, ku je ku ɗebo ruwan guga ɗaya ku zuba a gurin fitsarin. Annabi ya kiran masallaci ne ba a yi shi da fitsarin da ka zo kai ba, an yi dan zikiri ne da kuma sallah. Sai balaraban kan sai ya kwatanta abin da annabi ya mai na kyakkyawan hali da abin da sahabbai suka yi mai, sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarhamna ahada. Allah ka ji kana ni da Muhammadu, kar ka ji kan kowa tare da mu.
Oyo.
Allahu akbar.
To kaga halin manzo Allah, in za a yi ta kawo maka irin wannan, akwai wanda kafiri ne da aka turo shi ya zo ya kashe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sumama ibnu Asala, an turo shi ne ya zo ya kashe annabi fa, ya zo da niyan kashe annabi ne, aka kama shi aka daure shi. Manzo Allah ya ce ku dinga ciyar da shi, kuna ba shi kaza, har kusan kwanansa 3 kullum annabi yana zuwa ya ce mai, ya halin ka, zaka musulunta? Ya ce ni ba zan musulunta ba, in ka kashe ni za a rama min, in dukiya kake so zan baka, in kai. Annabi ya ce duk ba wannan nake buƙata ba. Rana ta uku annabi ya ga ba zai musulunta ba, ya ce ku sake shi ya tafi abinsa. Sai ya yi mamaki, na zo in kashe annabi amma kuma an ce min in tafi. Da manzo Allah ya mai haka sai ya tafi kawai, ya je cikin wasu dabinai a Madina ya yi wanka ya dawo. Ana ganin sa sai aka ga annabi yana dariya. Sai ya zo ya ce wa manzo Allah, da ya na kasance a duniya babu fiskar da na tsana irin fiskar ka, amma yanzu ba fiskar da nake so a duniya irin fiskar ka. Na kasance babu Wallahi na kasance babu iyalan da na tsana a duniya irin iyalanka, amma yanzu na kasance iyalanka su na fi so a duniya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Yayi ta gaya wa annabi irin wannan magana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Me ya jawo ya zamanto haka? Halin da manzo Allah ya nuna mai.
Na'am.
To mu daina ɗaukan masu laifi a cikin mu a mazaunin kawai cewan batattu ne, in iska ne, Allah ya tsine musu. Mutane ka zama mala'ika, kuma kai ma an bi ka tan da safe, kila wanda yake tsine mata din ma fa da safe kila abincin haramun ya ci, da rana haramun ya ci, kila ma bai yi sallah ba ma a lokacin, ya zo kuma yana ce mai Allah ya tsine mata albarka, ga laifi jingim a kansa, kawai dan ta ce ta yi farin ciki da haihuwar Sayyidina Ali. Kaga in ma yana kallon abun bata ne, sai ce yar uwa, ni ina ganin wannan abin da kika yi a addini kuskure ne, duk da dai soyayya ne yasa kika yi wannan abu. Kuma shi Sarki Zaki ai masoyi ba a faɗa da shi.
Haka ne.
Yanzu kai ne wani ma mutum kawai sai zo ya ce Sarki Zaki ina son ka kaza, ya nuna maka soyayya. A cikin nuna maka soyayyan nan sai yayi kuskure. Ka san da kuskure ya nuna maka wannan soyayya. To in ka tashi tsine mai zaka yi ko kuma zaka sai mai Allah saka mai da alkhairi, amma ga yanda ya kamata ka nuna min soyayya.
Haka ne.
Kaga sai ka gyara mai.
Haka ne.
To ballantana kawai aihuwa, murna da aihuwar Sayyidina Ali, wannan ba wani abu ba ne.
Shayi.
Ba wani bidiya da suke cewa ba bidiya ba ne.
Na taba Na taba muna fira conference, na taba ina fira da wani masoyi, wani masoyi na taba kira ni daga ƙasar Ghana.
Na. Wallahi.
Ban san shi ba. She muna fira da shi. Da muke fira da shi, she wani aboki na kuma ya kira ni, wani aboki na da mu dai business da shi daga Najeriya. Da ya kira ni, shi na ce oh, don Allah bari in doki call nan. Yasa da na doki call nan, shi na ajiye gefe. Yasa shi ada phone nan, shi masoyi nan da ya kira da, "Ah, wallahi Sarki Zaki, kai shege ne, kai mutumin kirki." She ya yi hushi. Wani mutumin banza ke. Shi na ce mai a ba kalman zagi ba ne. Soyayya ne. Wato a Ghana an ce kai shege, wato kai mutumin kirki ne, kai shege ne.
Najeriya ma haka ake faɗa.
To
Za ka ga mutum abokinsa yana ganin ka ya ce shegen nawa ku tafa.
To kai Ka san ba zagi ba ne.
Kuma kai ka san ba zagin ka yi. Ba zagi ba ne.
Da yasa soyayya soyayya ne kawai haka.
Kuma yanzu wani fikira, Sarki Zaki.
Na'am.
Wani fikira da ake faɗa, duk irin waɗannan masail ɗin ya kamata dan Allah mu yi ƙoƙari mu dinga kawo abin da zai amfane mu.
Haka ne.
Da ka tsaya kana tsina, duk yanzu wai ana maganan wai cewa wai murnar maulidin Sayyidina Ali yana da kyau ko bai da kyau, murnar maulidin annabi. Waɗansu ga makiyan mu, sabulun wanka ba ma iya haɗawa kanmu. Sabulun wanka ba ma iya haɗawa kanmu. Kaga wannan kuskure ne.
Wallahi gaskiya ne.
Ka zo ka ga likitocin mu nawa, injiniyoyin mu nawa, wasu suna nan suna rayuwa a duniyan wata. Wani ma yana ko jirgin bai taɓa shiga ba, amma yana nan yana zaki mutane.
Allah kiyaye.
Kaga wannan ya kamata musulmai mu samar wa kanmu wani abu da zai taimake mu, ba maganganu haka kawai da za a dinga ɗauko su ba gaira ba dalili, kana tsine wa ɗan uwanka musulmi akan fahimtarsa, kuma wannan abin ya yi shi ne saboda Allah, shi ya fahimci haka ne addini, dan kai baka fahimta baka tsine mai. Dan Allah dan Annabi ya kamata mu daina irin wannan.
Haka ne. To, za mu ɗauki kira biyu uku jama'a shikenan. Farko kira na bar kajima Mala Alkanawi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Mala Alkanawi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To,
Sarki Zaki, ne muku fatan alkhairi.
Muna amsawa, na san ka jima kan wannan layi. To, kana tare da Shak Abdul Fatai Sani Attijani kan wannan layi.
Na'am Sarki Zaki, farko da insha Allah ina ganin a bani dama nan da an jima ko da cikin dare ne dangane da wannan karatun da aka yi. Insha Allah zan zo na yi karatu a kai. Musamman saboda ban yi sani ba ko ɗan shi'a ma za su nema, amma saboda mu na ga akwai malaminmu da aka ambata da kuma wannan ɗin a karatun, don haka kaga wa an shigo da mu, ya kamata mu ma mu zo mu yi bayani.
Wani malami ku ciki ya ambata?
Sannan Ina da tambaya guda biyu. A'a, sai na zo Sarki Zaki, idan na zo an jima ɗin.
To shi kenan.
Da abin da zaka ji sai
To shikenan, ba damuwa.
Amma Sarki Zaki, yi ƙoƙari saboda yau nake so insha Allah.
To shikenan, ba damuwa.
Eh, na'am, Sarki Zaki, ina da wannan guda biyu, ina da tambaya guda biyu.
Mu ji tambayanka. To muna jin ka.
Amma ina so malam ya zaɓa. Shin na yi su daban-daban, in na ɗaya ya ba da amsa, sannan sai na ƙara ɗaya, saboda kada in sauka ya manta.
A da ka yi duka, da ka yi duka na riƙe.
Bai bani amsar wata ba. A Sarki Zaki, an sha irin wannan, ba a bani amsar in na sauka sai in ga kuma in dawo akwai matsala.
Eh, i duka. Ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri, kira iki i duka na riƙa. Ya haƙuri.
To, Sarki Zaki, farko sanda malam yake bayani, ya yi bayani ya ce idan mutum ya ce duk wanda ya ce ma yin maulidin Sayyidina Ali ko yin maulidi haramun ne.
Na'am.
Dan na rubuta sanda yake faɗi, sai ya ce to mu koma zuwa Saudiya. Su duk shekara su duk shekara suna yi wa Muhammad bin Abdul Wahab nasa. Za a zauna a faɗi kaza, a faɗi kaza.
Addu'a.
To Sarki Zaki, wannan ba dalili ba ne a shari'a. Kuma Saudiya suna yi, ai mu 'yan Najeriya ne, amma mu Sarki Zaki ba ma yi. Kuma tare da cewa ana cewa su muke bi. Sannan kuma a zancen malam na ji daɗi, ya ce Ibn Taymiyya wai ya ce na manzo Allah za a yi amma ba sa yi. Kuma a lokacin da in abu ya tayi sai a ce Ibn Taymiyya annabin mu. To asali Sarki Zaki, asali a cikin ibada, ko idan mutum kai da kai abu, kai za ka kawo dalili. To idan an nemi ka kawo dalili, Sarki Zaki, ba wani gari za a koma a ce wai a duba ba su ne suke ba, saboda ba su aka aiko mana ba.
Gidan da ke kallon ka kai tsaye.
Asali a cikin ibada ka ai shine al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Wannan ka'ida ce ta malaman usulul fiqh. Al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a cikin ibada kakkai, in dai sunansa ibada, kakkai shine asali. Shi yasa za mu ga hatta sallah da azumi da kaza, za ka ga ba a farkon musulunci aka fara shara'anta su ba, saboda asalin babu.
Okay. Masha Allah. Shi yasa
Shi yasa manzo Allah, shi yasa ina zuwa Sarki Zaki, ai da yake idan na wannan na sauka kuna da daman wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Yace man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, saboda al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. In dai ibada ne, Sarki Zaki, kakkai sai an ce kai. To idan mutum ya zo, Sarki Zaki, ya fara wani abu da sunan ibada, to ya saba wa asali. Don haka yanzu dole ya kawo dalilin da ya dogara da shi na fara yinsa. Amma ba wai mu koma zuwa wai Saudiya ba. Saudiya suna yi, in ma suna yi, in ma ya tabbata kenan ma fa suna yi. To mu ai ba ma yi. Kuma na tabbata malam ya san mu ma ba ma yi. Kuma wannan ina ganin ba amsa ba ce cewa Saudiya suna yi. Amsa shine sai mu duba, duk da cewa malam ya kawo aya.
Eh, Malam Alkanawi.
Yayi istidlali da ita.
In yana da tambaya yayi kawai, na ji bayani yake ta yi.
Malam Alkanawi, wai kai
Tambayan yayi kawai. Ko tambayoyinsa biyun kenan, kuma wannan tambaya na ɗaya ne bayanin, sannan kuwa tambaya na biyu.
Shi yasa Malam Alkanawi, i tambaya don Allah, i tambaya. Ai ka ce ka fito, kai i tambaya.
Ai Sarki Zaki, ina zuwa tambaya din ne. Yawwa, ai zan yi tambaya ne Sarki Zaki.
To wannan na ɗaya kenan?
Malam ya yi haƙuri, zan sauka idan na sauka yana da dama.
Na ɗaya? Na ɗaya? A kar ka sauka, ya tsaya Sarki Zaki, ya tsaya, kar ya sauka.
Okay, Malam Alkanawi, tambaya na ɗaya kenan ko wai bari ya amsa maka na ɗaya shi kai na
Ya tsaya, bari yi magana.
Amma Sarki Zaki, wannan magana da malam ya ce in tsaya kan na sauka, idan na tsaya ya faɗi wani abu ina da ta cewa a ciki zan yi bayani.
biyu.
Sai na baka dama, ai ni nace ka tsaya, dan haka sai ka bari sai na baka daman kai bayani sai kai.
Kakka ce a kakka ce to na tsaya
Ah, Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, ya haƙuri ji a'a.
Sarki Zaki, a'a, wannan sharadi
In zai kira Sarki Zaki, shi wannan yaron idan zai kira yi jayayya ne.
Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, ya haƙuri, ya haƙuri, samu haƙuri Malam Alkanawi.
To sai ya sani yake da tun da nace ya tsaya. In ya tsaya kai
Bari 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 ya magana. Very good, very good. To bismillah shehu.
Yawwa, abin da yake akwai, abin da yasa na ce mai ya tsaya, kana ji Sarki Zaki?
Na'am.
Saboda ina tunanin watakila in na yi mai bayani, in yana da buɗaɗɗen zuciya kila ya fahimce ni, sai yasa na ce ya tsaya. Amma in ya san misali tun da ya fara wannan magana in zai yi hayaniya, to kaga sai in ce ya sauka, ya yi tambayoyinsa sai ya sauka. Amma abin da yasa na ce ya tsaya saboda yana tunanin watakila yana da buɗaɗɗen zuciya, dan na mai bayani zai gane.
To
Yawwa, to abin da yake akwai, yayi maganarsa na farko. A maganarsa ta farko ina so ya ɗan ƙara na farko Da Allah ya ɗan ƙara zuwa ya ɗan ƙara muraja'a na shi wannan karatu da yake tunanin yayi ilmi usulul fiqh, domin akwai terminologies, ba karantawa ba, fahimtar su. Kana buƙatan ka fahimci me ake nufi al'asulu fil ibada at-tawakkuf, duk irin waɗanda yana buƙatan ka fahimce su da kyau. Sannan in fara da abinsa na farko, cewa Saudiya tana yin al-usbul saqafi na Muhammad bin Abdul Wahhab.
Ya kamata malam ya faɗi gurin da ne kuskure, ba kawai ya ce in gyara ba, a ya gyara mun, ai jama'a suna ji.
Okay, Malam Alkanawi,
Zan gyara maka, ai zan gyara masa ba shi, zan gyara mai, ai ban fara ba shi ansa ba.
Okay, wai zai baka ansa, Eh, mu ji malam.
Al-usbu saqafi. Al-usbu saqafi na Muhammad bin Abdul Wahhab da yake magana cewa wannan abun ba hujja ba ne domin Saudiya tana yi, ita kuma wannan abun sai ta yi. To abun mamaki, shi da yake wannan maganan, ma'anan maganansa bai yadda da abin da yarinyan nan ta yi ba, don haka ya kawo ma hadisi cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Haka ne, Sarki Zaki?
Na'am.
To wai wannan hadisin na man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu raddun, ina yake lokacin da Saudiya take taron Muhammad bin Abdul Wahhab, da ba mu taba ji ya fito yayi magana akai ba, ko sai akan wanda ta yi murna akan aiwan Sayyidina Ali? Ga sha'ul walidaini da sauransu, duk irin wannan. Ka ji abu na ɗaya. Sannan kuma abin da ake magana, ko kai baka yi a Najeriya ba, amma ai baka fito ka yi accusing din Saudiya cewa ta zo da abin bidi'a ba, ba mu taba ji ba. To ina suke? Dan me sai wanda ta ce maulidin Sayyidina Ali kuka yi accusing ɗinta, sai kuma ga na Saudiya ko da ba ku yi ba kuma kuka jawo baki kuka yi shiru? Hadisin nan da aka kawo ƙwarai, hadisin nan da aka kawo man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, aka dora akan ta saboda ta yi murnar Sayyidina Ali a lokacin da aka yi na Muhammad bin Abdul Wahhab, ko da ka ce baka taba yi ba, ina hadisin yake? Baka san shi ba ne, ka mance. Wannan na ɗaya kenan. Abu na biyu, yana da kyau idan ya ce al'asulu fil ibada at tawakkuf, kafin ya fara tahririn mustalahin, gyaran da nake so na yi mai ya ji da kyau, kafin ya tahririn mustalahin a usulul fiqh sai ya duba afrad na kalmomin tukunna. In an zo an ce asali a ibada, to menene al ibada? Sai ka fara tambayan kanka, ma hiyal ibada, menene ibada? In ka ce ibada, Ibnu Taymiyya a ta'arifinsa da ta'arifin da suke kawowa a littattafansu na karantar da tauhidi, Sarki Zaki, suka ce ibada shine duk abin da zai kusanta ka da Allah, sunan wannan abin ibada. Sunan wannan abin ibada. Inda zai kusanta ka da Allah, sunansa ibada. Jamil jiddan, in zai kusanta ka da Allah ibada, kuma ka kawo hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. To ai na kawo wasu abubuwa ɗazu, ba na amsa a kansu. Haɗa Alƙur'ani da aka yi, ɗigo da wasali da 'ya'ya, samar da ilimin tajwidi, samar da ilimin tafsiri, waɗannan abin ibada ne ko ba ibada ba ne? In ibada ne, waye yake sharra ibada? Allah ne yake yi ta harshen manzon Allah. To a ina annabi yayi tafsiri? A ina manzon Allah yi wannan ka'idar ta al-aslu fil ibada at-tawakkuf? Baka ganta wajen jam'ul Qur'ani ba, baka ganta wajen kitabatul hadisi ba, baka ganta wajen tafsiri ba, baka ganta wajen ulumul tafsiri ba, baka ganta wajen ulumul Qur'an ba, baka ganta wajen ta'addudul mazahib ba. Duka waɗannan abubuwan kana yi, ka yadda da su, kuma annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, kuma baka isa ka ce ba a mazaunin ibada kake yi ba. Ibada shine da abin da zai kusanta ka da Allah. Da abin da zai kusanta ka da Allah shine ibada. Da abu haka suka faɗa a tarihin su. To idan ka zo ka ce wanda ya yi aihuwan Sayyidina Ali, ya yi murna da aihuwan Sayyidina Ali a mazaunin ibada, al'asulu fil ibada at tawakkuf, sai mu ce maka to ga abubuwan da kake yi da ibada, kake yi da ibada, sannan kuma baka tsaya akan tawakkuf din ba saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ka tambaye shi, na ba da amsa daga cikin wani ɓangaren maganarsa.
Masha Allah. To, Malam Alkanawi, bismillah. Tambaya na biyu.
Yawwa, farko Sarki Zaki bai min gyara ba.
Okay, ba damuwa.
Kuma abin da ya ce Ibn Taymiyya ya ce duk abin da zai kusanta ka zuwa ga Allah sun faɗa, wannan ba haka ya ce ba.
Okay, ba damuwa.
Bai ka zancen Ibn Taymiyya abin da Ibn Taymiyya ya faɗa, A in faɗi zancen Ibn Taymiyya.
Malam Alkanawi, Malam Alkanawi. Ba ka ce ka zo ba, don Allah don Annabi, ita tambaya na biyu.
Ai ma'ana Sarki Zaki, a daidai gabar ai amsar da yake cewa wai tattara
Sarki Zaki, me ibada? Tambaye shi kawai, waye sunan shi? Wai kace Sarki Zaki, me sunan shi?
Malam Alkanawi, Malam Alkanawi.
Idan na zo
Eh, Alkanawi, menene ibada a wajensa? Mahiyal ibada, arifil ibada, mahiyal ibada.
Sarki Zaki, afwan, ba matsala, wallahi za mu fahimci juna insha Allah, kuma ko da ma juna ba za a yi wannan ba.
Maganarsa tana katsewa.
To,
insha Allah.
Me ibada a wajenka?
Wai menene ibada?
Me
Wai menene ibada?
Yawwa, a Abin da ya ce Ibn Taymiyya ya ce ba haka Ibn Taymiyya ai ya ce ba. Abin da Ibn Taymiyya ya ce
A'a, menene ibada a wajen ka, sarki zaki?
A'a, Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, ya haƙuri, wai menene ibada?
Shi yana son ya fahimci gaskiya amma yana jayayya.
Ai shine, ai ga shi na faɗi, sarki zaki.
Ya, okay.
Ai da larabci ai nake faɗi.
Me ibada?
Abin da ya ce wai Ibn Taymiyya ya ce wai ko mun ce duk abin da zai kusanta ka zuwa ga Allah, ya ce Ibn Taymiyya ya faɗi. Abin da Ibn Taymiyya ya ce, al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah ta'ala min al-aqwali wal af'ali az-zahirati wal batina.
Ka ƙara wa
Wannan shine nassi na zancen Ibn Taymiyya a Hausa, sarki zaki.
Nassin zancen Ibn Taymiyya, a fassara, sarki zaki ya fassara.
To wai ka
Ina zuwa.
Saboda masu sauraro su ji shi.
Malam Alkanawi, Ya haƙuri, ita tambayan ka na biyu.
Yawwa.
Ya haƙuri, tambayan ka na biyu.
A'a, sarki zaki, kar ya tafi, ina jin daɗin hira da shi. Ya fassara min me tarifin da ya mutane su gane me yace.
To wai ka fassara, wai ka fassara, wai ka fassara abin da ka karanta.
Abin da ya ce shine al'ibadatu, ibada, ismun, suna ne, jami'un, mai gamewa, li kulli ma yuhibbu wallahu, Allah yake so, suna ne mai Allah yake so.
Magana kana kasewa.
Eh.
Maganan kana guncewa.
Okay, ta in dan matsa daga nan. A yanzu yana yi?
Okay, muna jin ka.
Yawa, ya ce al'ibadatu ismun jami'un, ibada suna ne wanda ke gamewa, li kulli ma yuhibbu Allah, ga dukkanin abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma ya yarda da shi.
Kai
Min al-aqwali,
Yawwa, to kaga ɗazu baka sa wayar dahu ba, yanzu ka ƙara.
Wal af'ali, da kuma ayyuka, az-zahira, waɗanda suke na fili, wal batina, da na ɓoye. Wato a yanzu
To sarki zaki, malam wa yake da suna, sarki zaki, ba ni sunan shi.
Ah, Alkanawi.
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 Shine ai za mu fahimta.
To Alkanawi, ka na ji daɗin tarifin ka da ka kawo na Ibn Taymiyya. Idan ka duba tarifin, ina zuwa mana, ya haƙuri mana, ya haƙuri.
Na kalmomin Shine ai nake ma bayani.
Ya haƙuri. Eh, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, yana ji na ko?
Eh, wai na jin ka.
Yawwa, to abin da yake faɗa shine, ni na faɗi cewa ibada a gurin Ibn Taymiyya shine kullu ma yuqarribuka ila Allah, da abin da zai kusanta ka da Allah a tarifinsa. Sai yake cewa ban faɗi irin harufan da Ibn Taymiyya ya faɗa ba. To ala ayyi halin ya sani, ya san abin da malamai suke cewa la mushahata fil istilahi, amma in ya duba tarifin Ibn Taymiyya zai ga bai saba da abin da nake faɗa ba. Sannan kuma idan ya duba in ta wannan zambi, ni ma sai ne mai gyara a tarifin Ibn Taymiyya. Kaga Ibn Taymiyya ya ce na farko al ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah. Shi daga baya sai da gyara mai, bai ce wayar dahu ba, kaga ya tsallake. Kaga shi ma bai faɗi yadda Ibn Taymiyya ya faɗa ba. Abu na biyu, Ibn Taymiyya, ina zuwa mana, ina zuwa, ya haƙuri. Ibn Taymiyya sai ya ce min al aqwali, na maganganu, shi sai ya ce wal af'ali. Shi kuma Ibn Taymiyya ba wal af'ali ya ce ba, cewa yayi wal a'mali. Sannan sai ya fara gabatar da az-zahira. Ibn Taymiyya ba az-zahira ya fara gabatarwa ba, sai ya ce al-batina, sannan ya ce wa zahira. To kaga a cikin ta'arifin shi ma da yake ƙoƙarin ya kawo nassin yanda Ibn Taymiyya ya kawo, bai kawo shi daidai ba. Amma muhallin shahid, Ibn Taymiyya ya ce ibada suna ne, ismun jami'un, suna ne na gama gari da ya gama komai da komai, wanda ya haɗa ma yuhibbuhu Allah, abin da Allah yake so, wa yardahu, abin da Allah ya yarda da shi. Jamil jiddan. To zan tambaye shi, ibada bisa tarifin nan na Ibn Taymiyya, tafsirin Alqur'ani, rubuta Alqur'ani, rubuta hadisi, waɗannan dukkan su, sarki zaki, mun san Allah yana son su, haka ne ko?
Na'am.
Allah yana son su. To tambayar da nake wa shi Alkanawi, tambayar da nake mai, idan Allah yana so, manzon Allah ya yi, sahabbai sun yi ko ba su yi ba? Kawai tambayar da nake mai kenan.
To ba matsala, sarki zaki. Farko inda abin yake farko, kamar yadda zan ba da amsa, manzala sallallahu alaihi wasallama, Sheikh Ibrahim Inyas ya ba da amsa a cikin Tabsiratul Anami fi anna al-ilma huwa
Yace mi? Maganan bidiya za ka kawo, baka fahimci maganar Shehu Ibrahim ba, kar ka kawo, saboda in ka kawo za ka ji kunya, kai haƙuri. Baka fahimce ta ba.
Cikin shafi na 70 littafin.
A'a, ni yanzu damuwa na, malam, ka ji ni, Alkanawi.
Faɗi kenan cikin littafin Shehu
Alkanawi, kana ji na? Maganar ka bata fita sosai, tana yankewa, baka da network.
Okay, a yanzu?
Kana ji na? Kana ji na?
Yawa, a yanzu Yanzu tana fita.
Kana ji na yanzu?
Eh.
Eh, a yanzu ina jin ka, kai ma kana ji na yanzu, Sheikh?
Yauwa, ina jin ka. Abin da yake akwai nake so in nuna maka, kana ji na?
A to.
Bisa ta'arifin Ibnu Taymiyya, ya haƙuri, sakan ɗaya, sakan ɗaya, ya haƙuri. Ka karanta maganar Shehu Ibrahim din ba laifi ba ne, amma sakan ɗaya, ya haƙuri. Kai a wajenka, kafin ka ce Shehu Ibrahim, bisa wannan ta'arifin na Ibnu Taymiyya, idan Ibnu Taymiyya ya ce ibada shine duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, idan haka ne, wai sai na ce ya ce ismun jami'un, kuma ismun jami'un, Alqur'ani annabi ba shi ya hada ba, ba shi ya rubuta Bukhari ba, ba shi ya rubuta Muslim ba, ba shi ya san, ba shi ya kawo kira da za a ce Hafsu, Warashu, Kalun ba, ba manzo Allah ya rubuta maka littafi na ahkamut tajwidi ba, ba shi ya rubuta maka littafi na ahkamut tafsiri ba. Waɗannan abubuwan dukkan su ba al'ada ba ne, ibada ne. Kuma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To wai zan iya cewa wannan abin ibada ne, kai a wajen ka zan iya kiransa bid'a? Kuma ya za ka yi ka haɗe mun su tsakanin hadisin da ka kawo, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd?
To, Malam Alkanawi.
Hadisin kai ka kawo shi.
Akaramuka Allah, kamar yadda na fara ma bayani.
Na'am, Malam Alkanawi.
Dalilin kawo Tabsiratul Anam na Shehu shine saboda kai abin da kake cewa bid'a ne, Shehu, kai mabiyin Shehu ne, ya ba da amsa ba bid'a ba ne. Dan ya ce bayan
Ba haka nace ba, Alkanawi, ba haka nace ba.
Bid'a da aka yi. Shi
Ba haka nace ba. Ba haka nace ba.
Ai bayani. Shi Jima na da sai ne.
Ba haka nace ba, ka gane. Yawa. Maganarsa tana
Na ga ya in ji Malam Alkanawi, wai ko dai ya sauka an jima shi ya zo ya karatun shi.
Yawwa, ina ganin tunda na ga
Kana ji, yawa, idan kana ji na, kana ji,
dan faɗi ba za mu fahimci juna ba.
Barin hutar da shi akan abu ɗaya. Maganar Shehu Ibrahim da yake kawowa. Ya fahimci mawkifin Shehu Ibrahim. Ai maganar da nake ce maka waɗannan abubuwan bid'a ne. Da gaske ne, kana ji na?
Yanda za a yi, Da ka bari idan na zo an jima ina karatu sai ka yi waya.
Na'am.
Ni zan ma baka dama.
Ina halin tafiya ne, ka gani a cikin abin nan, abin da yake akwai. Na gode da kira mudakala da kai, jazakallahu khairan. Allah ya saka maka da alkhairi.
Ni da kai sai na zo.
Mun gode, Malam Alkanawi.
Kawai sai in zauna ba wai ne ni kaɗai ba ma.
Masha Allah, Sheikh Alkanawi. Na gode, mun gode da Wallahi mun gode da understanding.
Mun gode, mun gode. Sarki Zaki.
Na'am.
Abin da yake akwai nake so in ƙara mai haske akai ya fahimce ni.
Na'am.
Zai ɗauko maganar Shehu Ibrahim na tafsira da ya kawo a maganar bid'a. Wannan na yi karatu a kai. Na farko ina ba shi shawara kafin ya je duba maganar Shehu Ibrahim din, ya fahimci meye mauƙifin malamai akan bid'a. A cikin minti 1 barin yi magana.
Na'am.
Sarki Zaki, malamai sun kasu kashi uku, Allah ya sa yana ji na.
Na'am.
Malamai sun kasu kashi uku dangane da ma'anan bid'a. Na farko akwai wanda suka ce bid'a ta rarrabu. Ta rarrabu. Akwai bid'a hasana, ai akwai bid'a wato wacce take makaruhiya, akwai bid'a wacce take mubaha, akwai bid'a wacce take muharrama, akwai bid'a wacce take wajiba.
Na'am.
Malamai suka rarrabu, kashin farko kenan.
Na'am.
Kashi na biyu daga cikin malamai, akwai malaman da suka tafi suka ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, gidan Alkanawi kenan. Duk wata bid'a bata ce, kowace bata kuma tana wuta, gidansu kenan. Su ba su yadda da bid'a ta rarrabu ba. Kashi na uku, malamai da suka rabu sai suka ce su sai suka tsaya suna tare da malaman farko kuma suna kusan alaka da malamai na biyu, shine gidan da Shehu Ibrahim yake. Suka ce idan abu, Sarki Zaki, Allah ya sa kana ji na nan da kyau.
Muna ji ka sosai.
Suka ce, yawwa, suka ce idan abu yana da kyau, ko da babu shi a zamanin annabi, ko da sahabbai ba su yi ba, amma abin ya zama da ka samo mai asali daga Qur'ani da hadisi, sai suka ce ba bid'a ba ne. Shine gidan da Shehu Ibrahim yake. Gashi babu a zamanin annabi, babu a zamanin sahabbai, amma kuma ka samo mai asali da Alqur'ani daga sunnar annabi, sai suka ce ba bid'a ba ne. Abinda zai sa a gane wannan mawkifin da kyau in jama'a suna bi na shine sai su duba kashin malaman farko yanda suka rarraba bid'a. Su suka tafi sai suka ce akwai bid'a mai kyau, bid'a hasana. Daga ciki akwai sa al-Imam Nawawi, irin su Ibn Hajar suka tafi. Sai suka ce duk wani abu da ka samo mai asali a Qur'ani da hadisi sunansa bid'a amma mai kyau.
Na'am.
Ana fahimta na, Sarki Zaki?
Na'am.
Su kuma Shehu Ibrahim sai ya ce to ya zaka yi ka samo wa abu Alqur'ani da hadisi, ka samo mai asali, kuma sannan sai ka kira shi bid'a mai kyau? Sai suka ce ba a kira shi bid'a mai kyau ba, sai dai ka kira shi da wani abu, amma ba bid'a ba ne. Ka fahimta? Ta yanda kuma Alkanawi in yana so ya fahimci magana Shehu Ibrahim, yanzu maulidi a gurin Alkanawi meye ne? Bid'a ne.
Bid'a ce.
Ko ba haka ba ne, Sarki Zaki?
Na'am.
To a gurin Shehu Ibrahim kuma maulidi ba bid'a ba ne.
Ba bid'a ba ne.
Sai Ibrahim aka tambaye shi me dalili, sai ya ce ai maulidi ya samo mai asali daga hadisi, ya ce daga Alqur'ani.
Allah yana cewa wa kullan naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak. Duk labarbarin manzanni annabi muna kissanta maka dan mu tabbatar da zuciyanka. Yace to mu ma ana kissanta mana labarin annabi dan a tabbatar da zuciyarmu. Dan haka maulidin da ake karanta tarihin annabi bisa wannan ayar a gurin Shehu Ibrahim ba bid'a ba ne. Amma kuma maulidin inda zai koma gurin su a irin su malamai su Nawawi da sauran su Ibnu Hajar, zai ga sun yadda da maulidin, amma suna kiran maulidi kuma bid'a mai kyau. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce a'a, in dai ka samu mai asali a Qur'ani da hadisi ba bid'a ba ne mai kyau, an ba bid'a zaka kira shi ba, kawai ka kira shi abu mai kyau. To idan ka ɗauka ta Alqur'ani da aka yi, rubuta hadisi da aka yi, da waɗancan tafsiri da na gaya wa Alkanawi, sai ya lura Shehu Ibrahim a gurinsa ba bid'a ba ne. Me yasa? Saboda abubuwa ne masu kyau. Amma a gurin sauran malamai da suka yadda a kakkasa bid'a, su kuma waɗannan abubuwan bid'a ne amma masu kyau. A gurin malaman Alkanawi kuma da irin sakwannan kuma bid'a ne muharrama. Da haka idan an zo kar ya mai da maudu'in wani gefe, shi ba kar ya dogara da Shehu Ibrahim, shi maukifinsa, mawkifin Ibnu Taymiyya, mawkifin Albani, mawkifin Usaimin, mawkifin Bin Baz, ya tambaye su menene hukuncin bid'a, za su ce maka kullu bid'atin dalala, duk bid'a bata ce. To in duk bid'a bata ne a gurin malaman ka Alkanawi da gurin ka, to tambayar da muke yi, me mawkifin tafsiri, me mawkifin rubuta hadisi, me mawkifin wannan? In ka zo ka gaya mun wannan a mazaunin gurin malaman ka ba a gurin Shehu Ibrahim ba. Shi Shehu Ibrahim ma ya fi shi a gurinsa ba bid'a ba ne, ba bid'a ba ne, ka gane? Dan haka amma kai a gurin malaman ka, in kuma za ka ɗauki Shehu Ibrahim ne suka ajiye fahimtar su abin da ya shafi malaman ka, to shikenan sai mu sani. Sannan maganar da na gaya mai, in ya duba tarifin Ibn Taymiyya, kaga na yi mai gyare-gyare a ciki, ya kai gyara huɗu wanda ya kawo. Ni wancan tarifin Ibn Taymiyya na ba da shi a ma'ana ne cewa duk abin da zai kusanta ka da Allah sunansa ibada. Shi ma Ibn Taymiyya da ya zo sai ya ce me ibada? Ya ce ismun jami'un lima yuhibbu Allah wa yardahu, tuna ne wanda ya gama duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. To tambaya, Allah baya son kai farin ciki da Sayyidina Ali, samuwan Sayyidina Ali? Allah baya son kai farin ciki da samuwan Sayyidina Ali? A in ka yi farin cikin nan, wannan abin sai mu tambaye su, Allah yana son wannan farin cikin ko baya so? In sun ce baya so, shikenan sai mu tambaye su dalili. In sun ce kuma Allah yana so, sai mu ce musu to yayi daidai da tarifin Ibn Taymiyyah, ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yardahu. Da aka tambayar da yake, idan ya zo ya ce wannan yarinyar da ta wannan abin ta aikata haramun ko ta aikata bidi'a saboda annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, to sai ya ba mu amsa, annabi bai ce a yi rubuta tafsiri ba ka rubuta, bai ce a rubuta ilimin tajwidi ba ka rubuta, bai ce a rubuta ilimin mutsalai ba ka rubuta. Kaga shi ma sai ya haramta based on abin da ya haramta maulidin Sayyidina Ali akai.
Masha Allah.
Wannan shine magana. Eh, na ji daɗin kiransa ƙwarai da gaske, insha Allah.
Masha Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu na Shak Malam Abbas Sadauki, sanna zuwa, sanna zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Allah taimake shehi na, Allah taimake shehi na.
Allahumma amin, sarki zaki, Allah taimaki sarki zaki, Allah ƙara taimako.
Malam Abbas Sadauki, ahlan.
Amin, amin shehi na, amin shehi na.
Kuma ina miƙo jinjina da gaisuwa wajen Maulana Sayyidi Abul Fati, Allah ƙara masa lafiya da ƙwarin gwiwa,
Almajiri Sayyidi Abbas, amin, ahlan bikum Sayyidi Abbas. Ahlan bikum, ahlan bikum, ahlan bikum, barka da zuwa. Na'am, bana saurara.
Jama'a ku yi haƙuri, network wurin Malam Abbas ne, ku yi haƙuri, zai tsaya yanzu. Ku yi haƙuri, network gunsa ne.
Insha Allah.
Eh. To, aha, to bismillah, ya tsaya. Bismillah shehu.
Yawwa, sarki zaki, ana jina?
Ana jin ka sosai shehi, ana jin ka.
Masha Allah, ina miƙo jinjina da gaisuwa ga Maulana Sayyidi Abul Fati, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ahlan Sayyidi Abbas, amin, amin ya rabbi, insha Allah, amin ya rabbi, ahlan bikum Sayyidi Abbas. Kai, network ya bar mu ji maganar Sayyidi Abbas mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh. Jama'a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Network wurin Shek Malam Abbas ne. Ya tsaya, ya tsaya. Bismillah, aha, bismillah shehu. Eh, bismillah shehu.
Masha Allah, lallai wannan tattaunawa ta Sayyidi ta faranta min rai ƙwarai da gaske, na yi murna sosai. Shi
Masha Allah.
Masha Allah.
yasa na so in shigo ciki lallai dan in bayyana farin ciki na da murna ta tun ɗazu da safe da na ga posta ɗin nan, abin ya mun daɗi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Allahu Akbar.
Saboda lallai muna da buƙatar irin su Maulana su shigo su karfafi gwiwa akan
Afwan.
Su irin waɗannan mutane masu yin wannan abu da kuma jan hankali kan waɗanda su kuma suke da jahilci haka kurum su haɗawa bayin Allah ba tare da sani ba haka kurum.
Na'am.
Har ma su dinga yanke hukunci a kai, bari ma dai wasu har su tsallaka su shiga babin tsinuwa. Wanda wannan tsinuwa ɗin da suke yi shine yake nuna mana su cewa ba muminai ba ne ba.
Na'am.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi cewa laysal mu'minu bi ta'ani wala la'ani wala fahishi wala bazi'i. Mumini baya zamowa mai yawan suka, mumini ba zai taɓa zamowa mai yawan tsinuwa ba, mumini baya zama mai alfasha, kuma mumini baya zama mara kunya. To wannan abin da ita wannan baiwa Allah ta yi abu ne wanda yake sahihi karɓaɓɓe a musulunci ta kowace fuska.
Na'am.
Taya murna ta haihuwan babban gwarzo jarumi Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mishi yadda.
Amin. Sahihi.
Shi yauwa, shi ita ranar haihuwa wata rana ce da Allah fa shi ya girmama ta. Ranar haihuwa. Allah shi ne ya girmama ta a cikin Alƙur'ani, ya nuna muhimmancinta. Kuma annabawan Allah suka nuna cewa ranar haihuwar nan tana da matuƙar girma, tana da daraja a gurinsu.
Na'am.
Da haka suke ware wasu ranaku su nemo wa kansu aminci a wannan ranakun. Kuma sai ka ji a ciki sai sun faɗi ranar haihuwarsu saboda muhimmancinta. Misali, Annabi Isa alaihi salam. Da ya tashi ya ce, "Wassalamu alayya," sai ya ce, "Yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya."
Yawma ub'athu hayya.
Aminci ya tabbata gare ni ran da aka haife ni, da ran da zan yi wafati, da ran da zan koma zuwa ga Allah. Abin tambaya a nan, me yasa Annabi Isa ya waro wayannan ranakun ƙwaya uku ya ce aminci ya tabbata gare shi cikin su?
Na'am.
Me yasa? A ciki kuma ya faɗi ranar haihuwa a farko, me dalili? Kaga kenan ashe tana da muhimmanci ne. Mun sani Allah ya ce aminci ya tabbata ga mursalan Allah a gaba ɗayan rayuwarsu gaba ɗaya ko da yaushe, wa salamun alal mursalina. Annabi Isa mursali ne. Annabi Isa kuma ya san amincin Allah ya tabbata gare shi a duk ranakun nan, amma me yasa ya waro wayannan ranakun guda uku ya ce aminci ya tabbata gare shi cikin su?
Na'am.
Kaga kenan ran haihuwa tana da asali a shari'a, tana da girma.
Na'am.
Don haka Allah da kansa ya ce ya yi gaisuwa ga Annabi Isa ɗin ko Annabi Yahaya, ya ce wa salamun alaihi yawma wulida.
Alayya yawma wulida wa yawma yamutu wa
yawma aminci ya tabbata gare shi ran da aka haife shi. Allah ya faɗa haka. So da haka wannan Allah yana nuna mana cewa ranar haihuwa tana da girma. Ƙarshe sai muka ga haka a aikace a aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai yake murna da haihuwarsa da ibada ta yin azumi. Yana yin azumin ranar Litinin, sai ya ce ran da aka haife shi ne.
Na'am.
Da yake wannan azumi ranar Litinin ran da aka haife shi ne, to shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi da yana yin murna haihuwarsa da ibadan azumi. To wani sai ya zo ya ce maka, to ai lalle lalle da azumi za a yi. Kowa ma in zai yi azumi zai yi, ai tun da shi Annabi sallallahu alaihi azumi. To wannan a ka'ida ta ilimi mutum ya yi da'awan khususi ne ba tare da mukhassis ba. Ka'ida in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ƙofa a buɗe, to ba wanda zai kulle ta. Tun da yayi da nau'in ibadar azumi, to akwai ibadu da yawa da sai ya ce wanda duk zai yi da azumi zai yi. To tun da bai faɗa haka ba, to a ƙyala kowa ya yi da ibadar da ya so. Murnar. Kaga mun ga murnar haihuwa a aikace a aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mishi yadda, yana cikin manyan bayin Allah, ayar Allah ne tabaraka wa ta'ala. To da haka murna da ranar haihuwarsa, based on yadda Allah yake girmama ranakun haihuwa, to shi ma yana da cikin muhimmanci saboda matsayinsa a addini. Sannan abin da Sayyidi ya ja hankali a kai na cewan kada mutum ya je garin kare Sayyidina Abubakar ƙiyayya Sayyidina Ali ta shige shi. To wannan gargaɗi Sayyidi mana mai girma, wanda wallahi da yawa wasu daga cikin 'yan izala wanda suke sun ɓata a wannan kwarin da yawa. Saboda shi Sayyidina Ali ya gaya mana a hadisin Muslim, ya ce ya rantse da wanda numfashinsa yake ƙudurarsa, alkawarin annabi ne al'ummi gare shi, annahu la yuhibbuni illa mu'minun wa la yubghiduni illa munafiqun. Yace shi ba mai son sa sai mumini, ba mai kinsa sai munafiki, annabi ne ya masa alkawarin haka.
Na'am.
Sayyidi Abul Fati, Allah ƙara masa yadda da lafiya, ya yi mana laccoci a baya, ya danna mana wani malamin izala, Jalo Jalingo, yana zagin Sayyidina Ali.
Na'am.
Me ya jawo haka? Abin da yake cewa wai in an taɓa Sayyidina Abubakar, kai ma ka aro harshen Nasibawa, wai ka taɓa Sayyidina Ali. Sai ya kama zagin Sayyidina Ali. Kaga wannan da nassin hadisi ya nuna mana shi munafiki ne. Jalo Jalingo munafiki ne da nassin hadisi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Muslim. Sannan kuma wannan tattaunawar da Saidi da Alkanawi, ba abin da za mu ce sai Allah ya saka masa da alhairi. Alkanawi ya yi iyayi ya gudu, amma Saidi ya masa idar, ya sa shi a cikin wato kurkuku, ya ƙi ya bashi ya gudu. Magana da aka ɗauko, ya ɗauko ta al'asulu ibadati at-tawaqquf, Saidi ya tsaya masa akan ta, yana neman ya gudu ya jono magana shi Ibrahim. Abinda ake masa tambaya ya amsa, ya ƙi ya amsa. Magana kai ta al'ibadatu, kuma aka kawo maka maganar Ibnu Taymiyya, kuma aka kawo maka misalan wasu ibadu, aka ce to ka kare me matsayin su a gunka, kawai sai ka ba da amsa ka wuce gurin. Shikenan. Amma sai aka tafi kuma batun wai cewa a ɗauko ai batun Ibnu Shehu Ibrahim ya ce kaza, to nan ɗin ma an bi ka an maka tafsirin yadda magana take. Kuma ita wannan magana ta al'asulu fil ibadati at-tawaqquf, ba Allah ne ya faɗa ba, ba manzon Allah ne ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, ba wani sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, a'a, wasu malamai ne suka fahimci haka. Kuma akwai malaman da su kuma suka fahimci akasin abin da suka fahimta, su kuma suka ce al'asulu fit ta'abbudiyati ne at-tawaqquf. Akwai bambanci tsakanin ibadatu da at-ta'abbudiyya.
Ta'abbudiyat.
So da haka yawwa, ta'abbudiyat su ne abubuwan da ba mashiga ga wani a cikin su. Amma ibadatu ko sahabbai mun ga suna yin ibadu, kuma daga baya manzo Allah ya tabbatar da su, wanda ba shi ya shar'anta musu ba, ba shi ya sa su ba.
Ba shi ya shar'anta.
Yanzu Talbiyan nan ta labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, ita ce wadda aka sani, wadda manzo Allah ya koya sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka je hajji, sai muka ji sahabbai suna yin wasu talbiyoyin su nasu daban. Labbaika labbaika marguban ilaihi wa marhuban fihi, labbaika haqqan haqqan ta'abbudan wa riqqan, wanda Al'aminu San'ani ya kawo misalan su cikin Subulus Salami a Bulugul Maram. Talbiyoyi sahabbai suka dinga yin nasu, suka dinga yi. So da haka akwai bambanci tsakanin ibadatu da ta'abbudiyatu. Akwai ibadun da ake da madakali a yi istinbadi a cikin su, a yi sahabbai suna yi. Yanzu wanda ya zo ya yi hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fi, Allah ne ya faɗa ko manzo Allah ne ya faɗa? Sahabi ne haka kawai ya zo ya faɗa, kuma ta zama ibada.
Na'am.
To abin da za su ce, sai su ce mana to ai wannan da yayi manzo Allah ya tabbatar da shi da yayi. To sai mu ce mu ma yanzu Qur'ani yana nan da hadisi, idan kai sai a auna da Qur'ani da hadisi, shikenan. Ai Qur'ani yana nan, hadisi yana nan, Allah yana nan, manzo Allah yana nan, tunda da Qur'ani da hadisi.
Sosai.
To da haka wannan al'asulu fil ibadati ɗin nan kawai magana ce ta fahimtar wasu malamai, musamman su yan izala suka fi karfafanta, saboda ta dace da son zuciyarsu. Amma su sani akwai wanda suka saba musu, ba Allah ne faɗa ba, ba Annabi ne faɗa ba. Idan ka hukunta mu da fahimtar malamanka, to mu waye mu hukunta ka da fahimtar malamanmu? In ku ka ce ka riƙe fahimtar malamanka, mu mu riƙe fahimtar malamanmu, shikenan, kalas.
Na'am.
Saboda haka wallahi na ji daɗi sosai, na yi murna ƙwarai da gaske sai di wannan usulubi da aka yi. Allah ya saka da alheri, Allah ƙara lafiya, kuma inda aka nufa za a je, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, saboda girma Annabi, amin. Insha Allah.
Mun gode, mun gode, mun gode sai di Malam Abbas Sadauki.
Sai dai kafin a ɗauki wata waya, ina da taliki akan maganar Saidi Bas. Sadauki.
Eh, mun gode.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Masha Allah.
Amin.
Da wani mudakala, Allah ya saka mai da alkhairi, wallahi mudakala tayyiba.
Da na so ka mu ɗauki waya saboda kana kan hanya. Na so mu barka kai taliki.
Eh, insha Allah. To shikenan, bari yi mudakala sai a ƙara ko mutum ɗaya insha Allah.
To shikenan.
Abin da yake akwai, Sarki Zaki, maganan da yayi, Allah ya saka mai da alkhairi. Saidi Abbas ya ƙara warwarewa, musamman wani ma'alumat da ya kawo a nan gurin. Shine cewa al'asulu fit ta'abbudiyati at-tawaqquf. Ma'ana asali, dan yan uwa ya kamata su fahimci wannan abin. Asali akan akwai bambanci, Sarki Zaki, a tsakanin at-ta'abbudiyat da al-ibada. In an ce at-ta'abbudiyat, shine ibadun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, haka zaka yi. Misali yanzu sallan asuba ba raka'a biyu ba?
Na'am, na'am.
To kaga wannan ta'abbudi, akwai wanda zai zo ya ce yau saboda gaskiya na ji na tashi da nishadi, ina kaunan Allah, barin yi raka'a uku ko raka'a huɗu, kuma asuba ta karbu?
A Ba ta karbu ba.
ba ta karbu ba.
Na'am.
To kaga wannan tana daga cikin ta'abbudiyat. Akwai wanda zai zo yi sallan isha'i ya ce yau isha'in nan yanda na ci na koshi, raka'a 18 zan yi saboda sallan isha'i ne. Kaga mutum ba zai yi ba, wannan ta'abbudiyat ne. Yawa, to kaga amma al'ibada in an ce wannan ana kiransu ta'abbudiyat, amma in an ce al'ibada shine abin da Ibnu Taymiyya din can ya faɗa, ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, da abin da Allah yake so kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so. Yanzu misali Sarki Zaki, a nan kawai fejinka sai ka ce, sai ka rubuta question, sai ka ce yau ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya gaya min ranan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zan ba shi kyautan 100,000.
Na'am. Na'am shu.
Sai ka mutane suka yi comment kawai, sai suka ce ma ranar 12 ga Rabiul Awwal, sai ka ɗauki 100,000 ka ba wa mutum. Wannan ba ta'abbud ba ne, amma ibada ne. Ibadan nan da kai kuma Allah yana son haka ko baya so? Allah yana so, tabaraka wa ta'ala.
Allah yana so.
Yau wato ina burin shi musamman, sannan kuma in ya duba maganan Sayyidi Abbas ya ɗauko magana, akwai hadisi da wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ana sallah, ya yi ruku'u, da ya taso ya ce sami Allahu liman hamidahu, ce rabbana wa lakal hamdu, sai wani sahabi ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, har zuwa ƙarshe yayi wannan kirarin. Bayan an gama sallah manzo Allah sai ya juyo, kaga ba annabi ba ne ya koya mai.
Na'am.
Manzo Allah sai ya juyo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya ce wa ya faɗi wasu kalmomi lokacin da aka yi ruku'un nan? Sahabi sai ya ɗaga hannu ya ce ya rasulullahi, ni na faɗa. Ni na faɗa. Manzo Allah sai ya ce lokacin da ka faɗi kalmar muna cikin sallah, na ga mala'iku kusan 30 da wani abu suna gaggawa suna sauri, wa zai rubuta ladan wannan kalman da ka faɗa?
Allahu akbar.
To kaga a nan Sarki Zaki yayi abin da annabi ya koya mai ne, ko kuma yayi wani abu ne da ya ga shi yana da kyau? Yayi abin da yana da kyau.
Kyau ne. Na'am.
To amma za su iya cewa a nan, kasan suna da abu, sai su ce to amma kuma ai annabi ya tabbatar da shi. Kaga tun da annabi ya tabbatar da shi, dama daga cikin sunnonin annabi akwai sunna ta ɗaririya, annabi ya ga kayi abu in bai ce komai bai tabbatar da kai wannan abin ya zama sunna. To amma su lura da wani abu, lokacin da ya yi wannan magana, Sarki Zaki, mala'iku suka rubuta ana cikin sallah.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da aikin da yayi ne, ya tabbatar da aikin da yayi ne sannan mala'iku suka rubuta, ko kuma sai da mala'iku suka rubuta sannan annabi ya tabbatar?
Sai da mala'iku suka rubuta sannan da bai tabbatar, gaskiya ne. Na'am.
Aha, to kaga batun in ka zo ma kace sunna ta daririya ne, a kafin annabi ya mai tabbatar mai da abun ma har an riga an bashi ladan abun. Wannan shi yake gwada maka cewa akwai abubuwan da zaka zo da shi kamar yadda Sayyidi Abbas ya faɗa, sai kai istinbadin su daga Alqur'ani da hadisi da sauransu. Kuma sannan ina so shi malam wanda ya kira ɗazu, Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, Alkanawi ko? Alkanawi ya ƙara duba mawkifin Shehu Ibrahim akan batun bid'a sosai. Shi ne mawkifin al-Imam Shaukani, shi ma haka yake tafiya. In ka fahimci al-Imam Shaukani da kyau, malamai sun kasu kashi uku ne. Akwai yan kullu bid'atin dalala, kullu bid'atin dalala shine kamar mawkifin Alkanawi. Akwai wanda suke ganin bid'a ta rarrabu, akwai kuma wanda suke ganin cewa abu ko da babu shi a zamanin annabi, in ka samo mai asali daga Alkur'ani da hadisi sunansa ba bid'a ba. Shine mawkifin Shehu Ibrahim. Sai sa Shehu Ibrahim yake ce maka bid'a kawai iri biyu ne, daga batacciyar bid'a, ba ma bid'a mai kyau kawai. Shehu Ibrahim ya ce daga sunna sai bid'a, shi bai yadda ma bid'a ta rarrabu ba, saboda dalilin sa ya zaka yi ka samo wa abu hujja daga Qur'ani da hadisi sannan sai ka ce. Sannan kuma in Alkanawi ya duba, abin da zai ƙara lura da shi shine ya lura da maganan nan na Ibnu Taymiyya da ya ce ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Zai ga cewa sai san Sayyidina Ali, Allah yana son kaso shi, murna da sai da ayyuan Sayyidina Ali, Allah yana son haka, saboda ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. In kuma kace ba za a yi murna da samuwan Sayyidina Ali ba, to kaman ka ce fa saboda annabi bai yi ba, sai mu ce maka annabi bai yi tafsiri ba, annabi bai rubuta Qur'ani ba, bai rubuta hadisi ba, bai yi kaza ba da sauran irin waɗannan. Da haka muna burin da Allah yan uwa dai su fahimta. Kuma kira na ƙarshe, Sarki Zaki, shine mutane kar a go wajen kare alfarman wasu sahabbai a farwa Sayyidina Ali. Kuskure ne, kuskure ne babba wallahi. Ka fada cikin wadin da wancan shi ma ya fito. To don haka dai muna burin Allah ya taimake mu insha Allah.
Amin, amin.
Na'am.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oh Allah.
Yau akwai matsalar network a Najeriya ne?
Eh, wallahi sosai, ba na wasa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu da yake nan muna babban birnin tarayya ne, akwai network mai ƙarfi, sai sa nan baya katsewa.
Eh, bari mu ɗauki sabo, ina ga ya kira daga baya. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Sarki, barka da aiki.
Barka ka dai, caller, sunan daga nake kira, caller?
Kana magana da Saminu Usman daga Kano.
Ah, Malam Saminu, to sanda zuwa, sanda zuwa, kana tare da babban shehi na Sheikh Malam Abdul Fatai Sani Attijani akan wannan layi.
Ina gaida babban shehi garkuwar Ahlul Baiti, Sheikh Abdul Fatai Sani Al-Tijani.
Almajiri, ahlan bikum, almajiri ne, ahlan bikum.
Da fatan Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin, amin.
Saboda girma annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda girma annabi.
Madalla, na ce daman wannan abin da yake faruwa ai malam laifinku ne.
Abin da ya shafi Ahlul Baiti, ai wannan aikin ku ne, ya kamata ku ringa wa mutane bayani, ba ku bar mutane a cikin duhu ba su san su waye Ahlul Baiti ba.
To, Allah ya yafe mana.
Na'am.
Saboda da yawan mutanen da suke challenging suna wannan korafi akan cewa idan wani ya yi murnan zuwan Imam Ali, kamar ina ganin ba san waye ma Imam Ali ba ne. Inda sun san waye Imam Ali, ai kwata-kwata ba za ma su yi korafi akan zuwansa ba. Saboda tambaya na a nan shine, shi malam ina bukatan ya mana bayanin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi aka haifi Imam Ali, wani irin murna yi, sannan kuma wani irin daɗi ya nuna, sannan kuma wani irin hidima ya yi. Kaga idan malam ya mana bayani akan wannan, na'am, idan malam ya mana bayani akan wannan, kaga yana nuna mana cewar idan muka yi murna da zuwan Imam Ali ma, to kaman mun aikata sunna ne tunda manzon Allah ya yi. To wannan shine dai tambaya na, kuma ina fatan Allah ya ƙara lafiya, malam.
Yayi, gaskiya.
Masha Allah.
To ai Sarki Zaki, wannan Allah ya saka mai da alkhairi na kiran nan da ya yi magana mai matuƙar muhimmanci.
To, masha Allah.
Wallahi kuma ya ce laifin mu ne, to muna roƙo Allah, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu gyara.
Amin, amin.
Insha Allah. Abin da ya faɗa gaskiya wannan babu shakka, lokacin da aka haifi Sayyidina Ali, wato irin haihuwa, irin farin cikin da Abu Talib ya yi lokacin da aka haifi Annabi, da irin farin ciki da ‘yan uwan Annabi suka yi suka nuna, haka manzo Allah ya nuna farin ciki da haihuwan Sayyidina Ali radiyallahu anhu alaihi salam. Manzo Allah ya yi farin ciki da haihuwan Sayyidina Ali fiye da yadda ake so. An yi shasha, Annabi ya sa an yi abubuwa da yawa haihuwan Sayyidina Ali, ta yanda ma manzo Allah sai ya zama da shi Sayyidina Ali ma, yanda mutane ba su fahimta ba shine, Sarki Zaki, shi wato yanda ake cewa manzo Allah yatimu Abi Talibin, Annabi shine marayan Abi Talib, a nan Abi Talib ta, to shi kuma Sayyidina Ali wanda shi dan Sayyidina Abu Talib ne, shi kuma a hannun manzo Allah ya tashi. Sai yasa duk wani abubuwa da ake yi na zamanin jahiliya, zaka samu akwai wasu daga cikin sahabbai radiyallahu anhum kafin shigan su musulunci sun yi waɗansu abubuwan da musulunci ba zai karɓe su ba, da suka zo suka shiga musulunci sai suka watsar. To zaka samu shi Sayyidina Ali duk irin wannan abun saboda a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama da duk abin da Annabi baya so Sayyidina Ali baya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine baban Sayyidina Ali, shine yayan Sayyidina Ali, shine sirikin Sayyidina Ali. Kuma mahaifiyar Sayyidina Ali yadda ta sallama Sayyidina Ali, Fatima binta Asad radiyallahu anha, ta sallama Sayyidina Ali gurin manzo Allah, ta kai wa lokacin da ta rasu aka tona kabarinta, Annabi Muhammadu sai da ya shiga cikin kabarin tukunna ma ya kwanta a ciki, alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi sai da ya shiga ya kwanta a cikin kabarin tukunna. Sai sa mu muke ta faɗa cewa masu duk da zaka samu akwai wasu daga cikin malamai da suke da itikadin cewa baban Sayyidina Ali Abu Talibin alayhi salam cewa shi ya rasu yana, akwai hadisai da suka zo cewa kuma daga cikin sihahu ma hadisan cewa ya rasu ba akan musulunci ba. To mu a tafiyan mu ba ma wannan gaskiya. Baban Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Talibin, mumini ne cikakke, tammin cikakken mumini. Wannan shine itikadin mu, kamar yadda Maulana Sharif Ibrahim Sale ya taba faɗa, ya ce wasu hadisai sukan ce lallai ya rasu akan kafirci, amma da yawa daga cikin malaman sufaye ba sa tafiya akan haka, suna tafiya cewa akan cewa shi mumini ne.
Ya musulunta.
Kuma Sarki Zaki.
Na'am, ya musulunta.
Eh, ya musulunta ƙwarai.
Allahu akbar.
Ya musulunta. Kuma yanzu Sarki Zaki, kana ganin yanzu misali idan wanda ya zo, duk da dai wani abu ne ya shigo da shi akan Sayyidina Abu Talibin radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata mata ta shiga wuta saboda wata kyanwa da ta tsare. An san kyanwa ya sai Sarki Zaki?
Sosai.
Annabi ya ce ta shiga wuta saboda wata kyanwa da ta tsare. Ita bata ciyar da ita ba, kuma bata shayar da ita ba, bata batta ta ci abinci a waje ba har wannan kyanwar ta mutu. Annabi kuma ya ce akwai wata mata karuwa ce, baghiya min bagaya bani Isra'il, karuwa ce, amma sai ta ga kare. Da ta ga kare yana lallagi, manzo Allah ya ce sai ta cire takalminta, ta ɗebo ruwa wannan karen. Da ta ɗebo ruwa sai ta ba wannan karen ya sha. Annabi ya ce wannan aikin da ta yi na shayar da kare shi ya shigar da ita aljanna. To idan ga karuwa mai saba wa Allah, ta duk laifinta saboda ta shayar da kare ruwa, ta ba shi ruwa sau ɗaya ya sha, Allah ya sa ta aljanna. Ya Abu Ɗalibin wanda ya rayu da Annabi, ya kare wa Annabi duk rikicin da ya taso wa manzo Allah, sai da ya rasu ma da Sayyidatuna Khadija, lokacin da suka rasu ake kiran shekaran da suka rasu amul huzni, shekaran bakin ciki, saboda Annabi ya shiga damuwa ba Abu Ɗalibin, shine mai kare mai fada, mai tare mai duk cutan da ta zo. To ga karuwa ta shayar da kare ruwa ta shiga aljanna. Ya wanda ya kara Annabi, ya shayar da Annabi, ya tufatar da Annabi, ya raina Annabi?
Wannan kaga common sense.
Na'am.
Ya kamata a duba irin waɗannan. So ala ayyi halin, wanda dai suke faɗan haka suna da hujja. To amma dai muna burin mu dai ga fahimtar mu mun faɗa, kuma daga ƙarshe wannan abu da aka yi na wannan ita baiwar Allah, gaskiya mu ba mu ganin laifinta, daidai ɗinta muke gani, ta kuma riƙe Sayyidina Ali tare da sharaɗi ta haɗa shi da sauran duk sahabbai gaba
ɗaya. Masha Allah. Shek, kira na ƙarshe kenan, sha muna addu'a. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Ali, za ka fita?
Shek Malam Shanunu, wa alaikas salam, Shek Malam Usman Shanunu, sannu da zuwa.
Sarki zaki, Allah ya ma jagora, sarki.
Amin, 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 amin. Shek Malam Shanunu.
Allah ya saka ma da gidan aljanna, da kai da babban malami Shehu Abul Fatai.
Masha Allah, muna godiya, muna godiya.
Ahlan bikum, barka da zuwa, masha
Fatan alkhairi.
Amin, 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 amin. Muna
Masha Allah, alhamdulillah.
Salama. Ana ji na, sarki?
Ana jin ka sosai, Malam Shanunu.
Na'am, barka.
Abin da ake tattaunawa, alal hakika abin da ya shafi batu na Imam Ali da ita waccan baiwar Allah ta yi.
na'am, Na'am.
To, kullum kowace tafiya ba a rasa mutanen da ba su san me suke ba.
Na'am.
Tunda an taɓa samu wani dan an taɓa mutuncin wani daga cikin sahabbai, shi ma ya taɓa mutuncin Sayyidi Ali.
Haka.
Gaskiya.
Wannan ba koyarwa ba ce ta sunna, ba koyarwa ba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ramuwar gayya ba tamu ba ce. In ba haka ba, arna in sun taɓa Annabi, mu ma ce za mu taɓa Annabi Isa mana.
Sosai. Wallahi sosai.
Sayyidi Ali da sauran sahabbai duka namu ne.
Na'am.
Hasali ma yana da wasu matsayin da wasu sahabban da yawa ba su kai.
Na'am.
Domin sirikin Annabi ne, dan uwan Annabi ne da sauransu, yana da falalolin da yawa daga cikin sahabbai ba su kai shi ba.
Haka ne.
So Sayyidi Ali ba ƙaramin mutum ba ne da dan wani ya yabe shi wasu har za su tsaya suna tattaunawa cewa mutum ɗan Shi'a ne ko ba ɗan Shi'a ba ne. Akwai usul da ake gane wane ɗan Shi'a ne, ba wai dan ya yabo Sayyidi Ali ba ne ko ya yabo Nana Fatima alaiha salam za a ce wai ɗan Shi'a ne.
Na'am, na'am.
Duka da duk wani musulmin kirki, ma dama ahli sunna ne kai, dole ka so su, wajibi ne ka so su.
Na'am, na'am.
So dan wani kaji ya yabe shi, bai kamata ka masa hukunci akan wannan ba. In ya shiga wani fanni ne da ya cancanta, ko kuma wasu dalilai sun tabbata cewa ɗan Shi'a ne, to wannan dalilan yana iya sawa a sa masa shi'anci.
Haka ne.
Amma ba wannan ka'idar ba.
Na'am.
Abu na ƙarshe da zan kulle da shi, abin da na ga Malam Alkanawi ya hau.
Na'am.
Sun ta ja in ja, wanda daga ƙarshe har masu saurare ba su fahimtar abin.
Sosai, sosai, gaskiya ne.
Wanda daga ƙarshe masu saurare ma sun daina fahimta. To abin da nake roƙo, kamar yadda shi Alkanawi ya nema, kuma na san shi ma Shehu Abul Fatai zai yadda, a samu lokaci an jima da daddaren a dawo a
Insha Allah, zuwa anjima zan zo da Malam Alkanawi in Allah ya yarda, zuwa anjima da daddare ƙarfe 9, ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 insha Allah zan zo da shi.
Lallai akwai matsalar
network. Ya, akwai nasu, akwai matsala sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sheikh Malam
Wallahi ina fa da yake bana gari ne, na yi tafiya ne, to wurin da nake akwai matsalar network.
Insha Allah, insha Allah ƙarfe 9 zuwa 10 insha Allah zan zo da Malam Alkanawi in Allah ya yarda. Za mu zo da shi mu fahimci shi ma nashi.
To alhamdulillah, to Allah ya saka musu da alheri dukansu.
Amin, amin,
amin, amin. Jazakallahu khairan. Kuma wannan maganar da yayi, Sarki Zaki, gaskiya ne.
Na'am.
Mutane su fahimci ba duk wanda ya kawai yayi magana akan Sayyidina Ali ba ne yake dan Shi'a. Shi'a tana da usul, tana da ka'idoji.
Haka ne.
Kamar yadda ya faɗa, wanda sai in mutum kuma in ma mutum ya cika wannan sharuɗan ma ba su fiye ma mutum kaga yana ɓoyewa ba. Zai bayyana ma cewa shi ga abin da yake kai, ga usul ɗinsa, ga ka'idojinsa. To dan mutum ya yabi Sayyidina Ali, kar a yi saurin jifansa da Shi'a. Mu abin da muke faɗa kawai a yadda da Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kuma a yadda da dukkan sauran sahabban manzon Allah gaba ɗaya. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. To wannan mu shine aqidan mu, Allah ya saka mai da alkhairi insha Allah. Da ma duk wanda ya bugo da shi Sayyidi Abbas da shi wannan da koma dai waye duka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da shi malam wannan wanda ya kira, Malam Alkanawi, duka dai Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta insha Allah.
Amin, Shehu.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Shehu, ga hannun mu sama, ga hannun mu sama, ai mana addu'a.
Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Mun gode sosai shehi, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ku lafiya, dawo da ku lafiya, shehi.
Amin, saboda girman ma'aiki alaihi salatu wassalam.
Mun gode. To jama'a, insha Allah mun tsaya akan haka da ikon Allah zuwa anjima, shi zuwa anjima kuma Allah su ya yarda. Mun gode wa shak, mun gode sosai Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani, wallahi da wannan haske da ya kawo mana. Gaskiya mun sha karatu, mun sha karatu. Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani, wallahi muna maka godiya, muna maka godiya sosai. Sa'annan jama'a, ka manta, in Allah so ya yarda, banda an jima da za mu yi karatu gobe, muna tare da Malam Basha. Malam Basha shi ma mawkifinsa akan karatu da Shak Malam Musa Yusuf Asad Sunna ya muna akan duk sahabbai adilai ne ko ba adilai ba ne. Malam Basha mawkifin shi akan wasu sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba adilai ba ne. Wai akwai wanda annabi ya musu mummunan addu'a kamun su mutu, kuma wannan addu'a ya bi su. Ko kuma akwai sahabban da aka turo su, wai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ne, suka zo su kashe annabi. Akwai maganganu kisa za mu jira mu ji shi ma karatun shi in Allah kai mu gobe. Ta jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.